أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. Amma ba yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda muka saba zaman Umsiyatul Ahbab ko Umsiyatul Ahibba, yau zama na 11 da izinin Allah, ga mu tare da asada manya-manyan shehunai, Sheikh Abul Fathi Assani Attijani, Sheikh Munir Adam Koza da kuma Sheikh Muhammad Nasir Maulana Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa. A zaman yau insha Allahu, kamar yadda muka saba, mun saba kawo abubuwa masu faranta zuciyar masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya shafi girman manzan Allah da kuma buwayan manzan Allah da kuma yanda ake tattalin soyayyan Annabi a zuciya, domin soyayyan Annabi shine guzurin kowane mumini. Alfazazi yana cewa: haramun alaihi naru qalbun ahabbahu rasulun karimun ma asaqattu rabbahu uiddu li ahwali alqiyamati hubbahu wa hasbi fali minhu almalaz wa malja'u. To saboda haka kowane mumini burinsa shine ya zamanto gwani, ya zama gwarzo, ya zamanto jarumi, sadauki, bar dai na kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma insha Allahu alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'athu insha Allah. Ina ganin yau umsiyanmu zai kalli wani ɓangare ne wanda ma iya kiransa wasfun ajib na abin da ya shafi sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na jamala, wanda yake ɗimautar da atrabar sami'ina zikiru hulahu ya larahin malat bihin nudama'u. Wato sifofin manzan Allah wanda waɗannan sifofi suke ɗimautar da zuciyan masoyi, wanda masoyi idan ya ji waɗannan sifofi wato yakan zamanto wato abin ruri ga zuciya. Saboda kafin na mika magana zuwa ga shehin da zai fara ɗaura mana wannan bayani, wato wani abun mamaki, sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da muke jinsu, kaman kalmomin ma ba a taɓa amfani da su ba sai akan sifofin manzan Allah. Idan ka duba mu'jam na Larabci, ka ga yadda aka yi tansikin kalmomin aka ɗauko, kai ka zaci kalman an halicce ta ne don kawai a siffanta Annabi da shi, kuma ba za a yi amfani da shi a wani waje ba, sabila da kawai Annabi shi munazzahun ne an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husnu fihi ghairu munqasimi. To kafin na kai abin magana zuwa ga wanda zai fara shayar da mu, mun sani sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun zo a ruwayoyi daban-daban. Sun zo a ruwayan Anas ibn Malik, wanda Anas ibn Malik yake cewa lam ara min zi hullatin hamra'a, ko lam ara min zi lummatin, ma ra'aitu min zi lummatin fi hullatin hamra'a ahsana min rasulillah. Ban taba ganin wani wanda ya sake gashi, gashinsa ya sauka a kafaɗansa, ya saka jaja, ya saka kaya wanda aka musu ado da ja kaman Annabi Muhammadu ba. Ko dai wannan sifofin na kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azharar launi, adhaja, anjala, wasi aljabini, kasal lihiyati, azimal mankibaini, rajul sha'ar, azimal hama, in faraqat aqisatuhu faraqa wa illa fala yujawizu sha'ruhu shahmata uznayhi, azajja aqnal irnain, bainahuma irqun yadurruhu al-ghadab, ko da sauransu. To wannan sifofi insha Allahu da abubuwan da shehunai da malamai da masana Annabi suka kawo yau akan sa damu tattauna insha Allahu, domin mu jiyar da zukatanmu daɗi kuma mu shigar da farin ciki a zuciyan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ga zan mika abun magana zuwa ga Sheikh Abul Fathi. Muna saurara daga gurinka domin ka shayar da mu daga sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ka karɓa.
Bismillah, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana rasulillah sallallahu alaihi wasallam السارق الواد الأمين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
Alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
يا من بهديك أفلح السعداء وبنور ذكرك تنقضي الزلماء صلى الله عليه وسلم. Wato alhamdulillahi, manya-manyan malamai jagororinmu wanda suke nan, musamman ra'isul jilsa na wannan rana, a Sheikh Imam Junaid, a Sayyidu Ta'ifa, digital Imam, sannan Sheikh Muhammadu Nasir.
Mataimakin shi.
Mataimakinsa ko a kishiyansa ne wannan akan.
A waje wakil.
Ma darratni darrati.
Darrati.
Ma darratni darrati.
To sannan kuma alhamdulillahi, yau da na tashi sai na zauna a hannun daman al'imamu. Al'imamu la ya namu wa in nama halakal anam.
La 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 la, wa inna ma la.
Kun ga wani muwafaka, Al'imam Munir sai ya zamanto kawai daura da haske, in kuka kalle shi samansa kawai da ku ga haske ne.
Kalan kuma sai ya haskensa, kalansa ɗaya da wuta.
Fa ya laka min mar'a
Hunaka masma'in.
Hawahu habibullahi war rusulu ma
Ma utu sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wa
To ala ayi halin, alhamdulillah, yan uwa, kun san umsiyan mu na kwana 2. Alhamdulillah, shekaran jiya mun cafke Sheikh Munir ya shayar da mu, ya gaya mana wani hakikanin magana wanda ba wanda yake fahimtan waɗannan yaran sai masu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane, wato qulubul ashiqina laha uyunun tara ma la yarahu an-naziruna
wa ajnihatun wa af'idatun tatiru bila janahi ila hadarati rabbil alamin.
tadiru biha bina jalahin ko To wato zuciyar masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da waɗansu irin idanu waɗanda wato duk wanda ba masoyin manzo Allah ba baya ganin annabi da irin kallon da masoya manzo Allah suke wa annabi alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah, mu mun gode wa Allah da Allah ya samu muka gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muka ɗauke shi a mazaunin jagoran mu, shine fitilar mu sallallahu alaihi wasallam, shine al-misbahu al-muniru sallallahu alaihi wasallam, shine as-sirajul wahhaj sallallahu alaihi wasallam, sirajan munira yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kira shi. To ala ayi halin, yan uwa, kullum muna daɗa shauƙantar da yan uwa akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da abin da za mu faɗa kan sifofin manzon Allah, za mu sa zuciya ta ji daɗi, amma mu mun san hakikatan ba za mu iya ba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikakken haƙƙinsa ba. Ana cewa wai lauta man taq aw takharras tamallaka ba'd hubbika kulla qalbi wa in turid ziyadata hati qalba. Wato ya Rasulullahi, ba'd hubbika ne, kaɗan daga cikin soyayyarka ya Rasulullahi, ta mallaka kulla kalbi, ya zama na ya mamaye dukkan zuciya. Inda za a ce ya Rasulullahi, yanda nake jin soyayyar da nake ji muke ji na manzo Allah, a ce za a ƙara tunkuɗo wani abu, muna so a tunkuɗo, amma zuciyar mu za ta iya bindiga saboda nauyin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama na gaban mu duk sun zamanto zuciyoyi. La udwali illa wa fihi sababatun faka anna adai khuliqna quluba. Sai in ji hannuna kaman zuciya yana son annabi, sai in ji kunne na ya zama zuciya yana son annabi, sai in ji hanci na da ido na da kafafuna dukkan su sun zamanto kaman zuciyoyi, dukkan su suna son sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To dan haka sayyidina Hassan bin Sabit radiyallahu anhu ke cewa lamma nazartu ila anwarihi sata'at wadatu min khifati kaffi ala basari. To waɗanda wannan yadda Imam Junaidi ya gaya mana za mu yi magana akan sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda wanda suka rayu da manzo Allah ne. Sai sa zaka samu duk sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban da suka rawaito mana wanda suka fi ƙarfi wajen riwaya, zaka ga irin su sayyidina Al-Hasan ne yanda suka je daga kawun su Hindu bin Abi Hala, da kuma irin su sayyidatuna Ummu Ma'abadin. Sai irin waɗanda suke ƙananu a cikin sahabbai wanda ba su girma ba, shine irin su sayyidina Anas bin Malik, irin su sayyidina Abdullahi bin Umar. Amma manyan sahabbai su idan sun zauna da manzo Allah kullun kansu ƙasa ƙasa yake. Shine sayyidina Hassan bin Sabit yake cewa lamma nazartu ila anwarihi sata'at wadatu min khifati kafi ala basari khawfan ala basari min husni suratihi wa lastu anzuruhu illa ala qadri ruhun min an-nur fi jismin min al-qamari ka hilyatin nusijat fil anjumi az-zuhuri. Yanda yake ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da na ga manzo Allah, annabi na ga kwarjinin sa ya mun yawa, saboda kwarjini da kyan manzo Allah da jamalarsa da jalalarsa a lokaci ɗaya, sai na ji kawai na dora tafuka na akan ido na na rufe. Yace saboda ina tsoron sai ina jin ido na kamar zai yi bindiga saboda min husni suratihi, saboda Kyan manzo Allah, walastu anzuruhu illa ala qadri, bana iya kallon manzo Allah sai dai in dinga dan satan kallo haka, amma bana iya kurawa manzo Allah ido kuri. Yace dalili shine ruhun minan nuri, ruhi ne na haske, fi jismin min alqamari, aka sa shi kuma aka ajiye shi, aka yi installing ɗinsa a jiki wanda ya fi wata haske. Kahiliyatun nusijat fi anjumiz zuri, kai ka ce taurari ne aka yi musu ado in kana kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To don haka sai da tuna Aisha radiyallahu ta'ala anhu take cewa, wa radiyallahu ta'ala anha afwan, take cewa kana basharan min al-bashari yafli thawbahu wa yahlubu shatahu wa yakhdimu nafsahu. Wannan kuma tana sifanta mana hali irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu yana sifa mana shi, yana sifanta mana sifan manzo Allah, yana cewa kana azharal launi laysa bi abyada am haqa wala adama sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kasance mai hasken fata ne, annabi ba irin fari ba ne, fari fat wanda zaka gansu kamar irin turawan America ko mutanen Rum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato in ya shiga cikin farare ya fi su da ja, in ya shiga In ya shiga kuma cikin jajaye ya fi su da fari, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Abiyadu mushrabun.
Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ma ra'aitu shay'an ahsana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunda nake, in ji sayyidina Abu Hurairah, ban taba ganin wani abu mafi kyau irin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yace ka anna shamsa tajri fi wajhihi, kaman Allah ya sa rana tana gudu a fiskan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ra'aitu ahadan asra'a fi mishiyatihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban taba ganin wani wanda yake da sauri a cikin tafiyarsa irin annabi ba. Amma annabi saurinsa ba tab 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 yanda zai zo ba, wani sauri ne da yake kunshe da mu'jiza, zai tafi a nitse, amma kai kuma duk saurinsa, kamar yadda wasu sahabbai suka faɗa suka ce wa inna la najhadu, muna yin ƙoƙari dan mu ga mun riski annabi, amma kuma sai mu ji mun gaji.
Ka annama yanhadiru min sababin.
Ka annama yanhadiru min sababin. Wannan sayyidina Abu Hurairah ma a nan ya ce ka annama al-ardu tudwa lahu wa inna lanajhadu anfusana wa innahu la ghairu muktarif. Yace za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sauri, mu kuma muna in yana tafiya mu muna yin sauri mu kama shi, amma shi kuma innahu la ghairu muktaris, ko a jikinsa ma yana tafiyansa tas tas, amma kuma ba sa iya kamo shi. To a gurguje saboda akwai abubuwa da yawa, riwayar sayyidina Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu shi kuma yana cewa falamma sallamtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na je wajen manzo Allah ne wa annabi sallama, wa huwa yabruqu wajhuhu min as-sururi, fiskar manzo Allah tana kyalli, tana walƙiya, tana haske saboda annashuwa da yake fiskar manzo Allah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza surra istanara wajhuhu, in wani farin ciki ya samu manzo Allah sai ga fiskar manzo Allah ta yi haske, hatta ka annahu qit'atu qamarin, kai ka ce fiskar manzo Allah wani yanki ne na wata. Wa kunna na'rifu zalika minhu, mun kasance muna gane haka daga sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ruwayoyi suna nan yanda da na so, amma zan bar wa wani daga ciki. Faqad kana khairul khalqi fakman mufakhaman wa za haibatin wal mashyu fihi taqallu in jishu wa azharu launin ad ajal aini tazdari bi aini maha inda al khamilati tarta'u wa anjalu ainin ahdabu shafri wasi'un jabinu rasulillahi wal khulqu awsa'u azajju aqna wajhu daha mudawwarun wa lihiyatuhu
بعين مهن عند الخميلة واسع جبين رسول الله وجه
ولحيته كثا وصدر موسع
kassa wa sha'run wa sadrun muwassa'u wa mankibuhu a'azim bihi wa izamuhu dikhamun wa
أعزم به وإزامه دخام وربع القد
وربع الكد طاح
rab'ul qaddi daha al muraffa'u
طاء
المرفأ.
sallallahu alaihi wasallam. Kaza adudun ablun ko wa ablun zira'uhu murahabu rahatin
أبل وعبل زراؤه ورحب راحات
راحات ولا
walan warta'u wasairu atrafin wasailu atrafin wa ghairu
والأنوار تلمع وغير مشذب
عظيم كراديس من الخلق أوسع
mushazzabin azimu karadisin min al-khalqi to wa ashnabu sagrin in tabassama yanjali ka habbi ghamamin aw lakal barqi yalma'u wa hamatuhu sallallahu alaihi wasallam wa zuma
كحب غمام أو لكالبرق يلمع لشعر تلجل
ما لشعر ترجل
lisharin tajajjulin wa khafid aw menene
ساكت فهو
ساكت فهو يخشع
sakitin fawa yakshau. To haka da yawa hazanuhu masulatun nan kuma wa in qala qala al-fasla wal haqq yarju sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
بتفكر وإن قال قال الفصل والحق يرجع.
Allah ya ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, Maulana Sheikh Abul Fati, kad saqaitana, alhamdulillah wa barakallahu fikum. Kunnen mu ya ji abin da yake so ya ji, kuma alhamdulillah ambatan manzon Allah yakan saukar da natsuwa, zuciyarmu ya samu wani irin natsuwa. Duk wanda ake ambatan manzon Allah baya jin insijami, to ya nemi likita, zuciyansa ba ta da kyau in dai musulmi ne shi. Kai ko ba musulmi ba ne aka ambaci manzon Allah, to abun mamaki ne. Menene wani yake cewa?
Faya ajaban, faya ajaban, menene liman yara hazal maqama wala yaqumu.
Sayyidina Hassan.
An naqumu wal qiyamu ilayka fardun.
Qiyami lil habibi alayya fardun wa
Tarkul fardi
anna yastaqimu wa anna ayumkinu man lahu aqlun salimun yara hazal jamala wala yaqumu.
Ayumkinu
Kuma akaramkumullah, wannan afwan, wannan dalili akaramkumullah, lokacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hana su idan sun ga shi sai su dinga tashi suna miƙewa. To tawadu irin na manzo Allah sai ya hana su idan sun gan shi su dinga miƙewa, sai yana ce musu su zauna. Shi kuma sayyidina Hassanu sai ya fahimci wannan tawadu ne, dan haka sai yake cewa ayumkinu
Ayumkinu man lahu aqlun salimun yara hazal jamala wala yaqumu.
yara hadha Kaga na akaramkumullah, abinda zamu cire, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato sukan gabatar da ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan umarnin da suka san an yi shi ne a babin tawazu. To.
Alhamdulillah.
Wani mai yabon kuma yana cewa law lam takun fihi ayatun mubayyinatun kanat badihatuhu ko lakana manzaruhu Yumbika bil kabari.
lakana yumbika bil khabari.
Annabi yayi shiru kawai kaga manzon Allah, to kawai ganin manzon Allah zai baka labarin wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wato waɗannan bayanai da muka ji daga bakin Sheikh Abdul Fathi su kaɗai sun ishi su warkar da cutukanmu. Mu matsalan mu shine ana cutan mu muke warkewa. Duk cutan da ka mana wanda kake tunanin za mu kwana 10 ba mu yi bacci ba, to a minti 1 mun iya mance shi gaba ɗaya, sabila da muna da wani abu wanda yake tuna mana maganinmu shine cutanmu, kamar yadda Busiri ya faɗa.
Tabibi siqamun.
Tabibi qaribun hal siqami tasma'u yuqabiluni yawm al-muqaffa al-mushaffaq.
Hal siqami.
Al-Busiri yace hazihi illati wa anta tabibi.
Wani wuri ya ce fada'i dawa'i fa wa hubbi Muhammad.
Laysa yakhfa alayk wada'i dawa'i Fa huwa hubbi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu anhu.
To akaram na.
To lallai Maulana Sheikh Munir, ilaika al'amr, zaka ci gaba da shayar da mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin wannan sifofi nasa wanda suke rikita kwakwale, wanda Hassanu yake ce a yumkinu mallahu aqlun salimun yara hazal jamala wala yaqumu.
La hawla wala quwwata illa
Na'am.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Manyan shehannai masu girma da muka haɗu a wannan umsiya mai albarka cikin ambaton masoyi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Busiri rahmatullahi alaihi yake cewa fa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu qaumun niyamun
tasallau anhu bil hulmi
hulumi fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim.
annahu Amma kuma fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu
thumma istafahu habiban bari'un nasl.
Bari'un nasl. Na'am.
Wani zai ce menene alakan wannan maudu'in da abin da na kawo? Al-Imam al-Busiri ya ce fa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu. To mu ba muna magana akan haƙiƙar manzon Allah bane, muna magana akan sufar ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka kila sufar sai mu ce maka ai haƙiƙar manzon Allah yadda ba za ta risku ba, sufar shi ba za ta risku ba. Shi ya sanya ai a wannan sufar kadai iya abin da zai gigita hankali zai gigita hankali. Ɗabi'un manzon Allah yadda suke da girma, haka fa halittar shi take da girma. Shi yasa Shehul Islam radiyallahu anhu yake cewa faqad diyarul li a'lal khalqi khulqan wa khilqatan, li a'lal khalqi khulqan wa khilqatan.
wa
Diyarun liman fil
khalqi yu'ti wa yamna'u sallallahu alaihi wasallam, li'annahu huwa al-qasim sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu alaihi
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hatta a sifofin shi, shi yasa kun karanta baitin Sayyidina Al-Hassan radiyallahu anhu, sai ku karanta shi da wata riwaya wadda ni na same shi da wata riwaya sabanin abin da kuka karanta. To amma za ka ga abin iri ɗaya ne amma da ɗan bambanci. Ayyumkinu mallahu aqlun salimun yara hazal jamala To ni na same shi da cewa ayyumkinu mallahu aqlun salimun wa ma'rifatun
wala yaqumu.
yaraka wala Akwai wannan ma'rifatun yaraka wala yaqum.
yaraka wala yaqumu. Wato bambancin wancan da wannan, al'aqlu salim kawai baya iya baka dama ka iya bajjala manzan Allah, Sai ka hada da ma'arifa.
Ne mutum.
Don haka Min al-mumkin man lahu aqlun, amma ya iya abin da yayi, me ya ja masa? Rashin sanin manzan Allah ne. Law kana lahu ma'rifa li rasulillah sallallahu alaihi wasallama
Ma tajarra'a.
Ma tajarra ala hazal Ala hazal janabil azim sallallahu alaihi wasallam.
ما تعجرف. لا حول ولا قوة إلا بالله.
Annabi alaihi salatu wassalam, faɗin mai faɗa cewa hulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u.
Sallallahu
Sai ce mi fa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u.
لم
Abin yadda yake ya rasulullahi, kad khuliqta mubarra'an, an riga an halicce ka, amma khuliqta sai dai ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, an halicce ka yadda ka san yadda kake so aka halicce ka.
Jazal aba
Ce kai mai waƙa, me yasa ka faɗa haka? Sai ce to ai khuliqa mubarra'an min kulli aibin. Abin da yasa ni ce ka duk abin da Allah ya halitta sai an samu dan wani abu da za a ce kai da mun ma kaza akai kaza, banda sayyidina rasulullahi. Duk wani abu da zaka nuna ka ce aibi ne wannan a halitta, to Allah ya kuɓutar da sayyidina rasulullahi daga wannan. Sai ce in kare maka zance dai, ahsanu minka Lam tara qattu aini.
لم تر قط عيني. أجمل منك
Idanuna su ga wani abu mai kyau kaman ka
صلى الله عليه
Babu.
Babu. Sai wani zai rugo ce, a to dan idan ka bai gani ba ai ba dalili ba ne. Sai ce to ai ban ida ba, ka jira ni mana. Ai dai duk wanda ka gana yawo akan ban kasa dai mace ta haife shi ko, to ajmalu minka lam talidin nisa'u. In maka shumulun nufina, in dai wanda mace za ta haifa duniya ne, to ba a haifi mai kyan sayyidina rasulullahi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka sai ya zamana alaihi salatu wassalam, in ka tashi ba da misali akan shi, akwai wani abu da ake yi na tashbihi. Tashbihi mafi yawa ana yi dan a matso maka wata ma'ana da ta ma nisa, sai a faɗi wani abu da ka san shi, ka gane kaza, eh to abinda muke so ma bayanin shi yana kama da kaza. To amma na ji daɗi wallahi da malaman balaga da suka zo cikin karkasa tashbihi sai suka samar da wani tashbihi, dan da ba su samar ba to da sai mun musu istidraki akan shi.
Maqlubi kenan.
At-tashbihul maqlub. Saboda ni ina kallo tun da na fara karatun balaga muka zo a tashbihul maqlub, sai na ce to kar ku ba kanku wahala, ku ɗauko duk hadisan da suke sifanta sai na rasulullahi sai su ce kaman kaza, ku ce shine at-tashbihul maqlub.
Kawai shikenan.
Saboda mafi ka'idan tashbihi wajhul shabahi Aqwa
أقوى.
Wa azhar.
Wa azhar
fil mushabbahi bihi.
Mushabbai.
Minhu.
Min al mushabbah. To amma banda at-tashbihul maqlub, to shi yaya shi ai al mushabbahu din ba shi da wani abu da za a sifanta shi da shi. Dan haka yanzu dole ya zama wajahu shabahi a nan na mushabbahun bihi din shine ad'af akan na al mushabbah sai na rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi sanya yanzu kamar yadda Maulana ya karanto a riwayoyin da ya karanta, yake cewa ka anna shamsa tajri fi wajhihi, riwaya sai na Anas ibn Malik. Kadiba ka gani, sallallahu alaihi wasallam, shi din ma yayi iya ƙoƙari ne yayi tashbihin, sai ya kure masa maleji, sai ce ba zan ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar rana ba, sai dai in ce kamar rana ce take tafiya akan fuskar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Takwabi. Ma'ana taltamisu kenan wa taqtabisu min nurihi.
Min nurihi alaihi salatu wasalam.
Fa huwa sama'u shamsi.
Shine majaraha.
La ilaha illa.
Shine majara shams. Dan haka laulam tajri alaihi lama badalaha nur.
Lama jarat ma tukunna.
Lama
Wannan jarayanin da ta yi akan fuskar manzo Allah shine ya bata hasken. Ka anna shamsa tajri fi wajhihi. Da riwayan da ka kawo, ina zato ta sayyidina Abu Huraira, ka annahu qit'atu qamari. To duk waɗannan tashbihan da wanda Shehu radiyallahu anhu ya kawo, ashi na busagarin in tabassama yanjali ka habbi ghamamin aw lakal barqi, duk tashbihi maqlubi ne. Ba abin da zaka iya sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Shi ya sanya wani baiti ya kwanta mu a cikin diwanin Shehu radiyallahu anhu, wanda yake cewa wa aidan ara ainihi tushbihu Ainahu.
Ainahu.
Idanun annabi ka san kyansu, da me zan kwatanta ma? Wallahi sun yi kama da idanun annabi.
La ilaha illa.
Shobran sai ya kura, to menene zan maka tashbihi da shi wanda zai iya matso maka?
Ghaira aini.
Ghaira aini.
Me zai matso maka da shi ce ni ba zan ce maka idan annabi kaman kaza ba. A'a, kawai wallahi naga idanun nashi sun yi kama da idan shi kawai.
Annabi na kama da kansa. La ilaha illallah.
Shebra.
Shi ya sanya karka ce ai to ai yayi faɗi wani abu A cikin abarkun wanda yake nuna, sai ce a'a, ai da yake cewa wa anjalu ainin.
Ahadabu shafri wasi'un.
Shafri wasi'un jabin.
Ba wannan ba, yake cewa tazdari bi aini mahan.
Wa anjalu ainin wa azharu layni in tabassama yanjali ka habbi a'a.
Ba wannan ba.
Tazari bi aini mahan inda al-khamilati.
Inda al-khamilati tartau.
Laqad kana khairul khalqi wa za haibatin wal mashi fihi taqallu.
fakhman mufakhaman wa
Wa anjalu aini.
Wa anjalu aini in tabassama yan ahadabu shafri wasi'un jabin rasulillahi.
ahadabu Azajju wa aqna wajhu taha mudawwar wa litakasun wa sadrun muwassa.
Wa man kibu azim bihi wa
Tofa dan Allah mu duk mun wuce baitin.
Baitin mun shige.
Yana can baya.
Tazdari bi aini mahan.
Tasdari dai bi aini mahan.
Inda al-khamilati tartau.
Wa anjalu aini.
Duba mana, yayi yana nema ya kwanta man.
Tazdari bi aini mahan inda al-khamilati.
To almuhim, kaga bai kwatanta da idan bauna ba, a'a, menene masu so su kwatanta kyawun ido, sai da ya ɗauko ɓaunar ya kawo maka ita a wani wuri.
Launin ne adajul aini.
Tazdari.
Tasdari bi aini mahan, masha Allah.
Inda al-khamilati tartau.
To ita sai da ya ɗauko ɓaunar, kar ma ce maka idan ɓauna, saboda duk mai kwatance na kyawun ido sai ce idan ɓauna.
Larabawa.
Larabawa. To ɓaunar sai da aka kawo ta a wani wuri wanda idan zai fi ba da ƙaye, kaga an ƙara ƙurewa mushabbahun bihi din.
Inda al-khamilati.
An ƙure masa gudu ko, sai ce to shi ba zan ce maka idan sai na Rasulullahi kamar haka bane, tasdari bi aini mahan.
Ba tashbihi bane.
Ba tashbihi bane.
Wato akan kala kuma in ka kula, ba fa kawai bi aini mahan din bane fa. Shi aini mahan din ma shehu da ya tashi sai da yayi wato tashbihi dimni. Misali bi aini mahan kuma Tarta'u.
Inda al-khamilati kuma tarta'u. Tarta'u.
To sai ka taro aini mahan, tarta'u, kuma fil khamilati.
Inda al-khamila.
In ba a samu haka ba, sannan tukunna tazdari.
To sannan kaga shi ne ce sai da sifar
Kuma tamsil ne again, saboda ta'addud na waju shabai da sauransu da duka sosai na.
Ta'addud. Yawa, ta'addud eh. Gaskiya ne.
To don haka sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, idan muka ce za a yi ta magana akan sifofin shi alaihi salatu wassalam, kawai sai mu ce yadda shehun da ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu. Amma tabarrukan ni ma dai in samu albarkan diwanin shehu, zan dan faɗi kaɗan daga cikin abin da ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To ko na ci ma lokaci?
A'a, in ana so a karanta diwani ne in ji daɗi.
A'a. A anta.
Anta ala Anta
Bismillah, Maulana.
Khalli hada.
sahibul waqti.
Laqad kana khairul khalqi fakhman Mufakhaman.
Mufakhaman.
Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance mai girman daraja
La ilaha illallah.
kuma abin girmamawa. Akwai magana sosai in ka kalli da ya ce fahman, bai tsaya a kai ba, sai ce mufakhaman. Bai kuma ce mufakhaman ba, sai dai faɗi fahman. Wasu za su yi ta kallo menene dalili, ɗaya daga ciki zai iya wakiltar ɗaya, ce a'a, ka san shi lamari komai da kake gani wanda kake zaton ba zai faru ba yana iya faruwa. Za ka iya samun mutum mai girma ne, amma Allah ya kawo cikin al'umma kuma sun kasa gane girman balle su girmama shi. Don haka ni da na kama manzo Allah mai girma, kuma sai da na sanya wa halitta dole su girmama shi.
Kuma suka girmama shi.
Sannan suka kuma girmama shi. Sannan zaka iya samun mutum mufakhaman, amma asalin shi ba mai girma bane.
La ilaha illallah.
To sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya haɗa masa mai girma ne kuma abin girmama ne sam'an wa ɗau'an wa karhan, kamar yadda aka girmama Allah, itiya tau'an aw karhan qalata atina ta'in. To haka Allah ya nuna manzo Allah ku girmama shi tau'an aw karhan ne wannan. Yawa, tau'an aw karhan ne kawai.
Shi'tum am abaitum.
Shi'tum am abaitum. Shi ya sanya sai ka ga mutum ya zo ya gama faɗin abin da zai faɗa cikin manzon Allah, ba ma neman taimakon annabi, ba ma kaza, ba ma kaza, sai ya ƙare kaf, sai ya ce to shikenan, ya ta malamu na jiran ka. Sai ya gama ce to ku da sahu za a yi sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk bala'in shi idan ya ce ladan ta da iqama, ashhadu an la ilaha illallah, sai ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya dan taba gwadawa ya wuce ko so ɗaya.
Kare sa.
Sai wani ce ai iqama wajen sallah ne, sai da na shiga sallah na ce Allahu akbar, na yanke wajen sallah, yanzu ina cikin sallah. Ce to ka sallame baka yi salati wa annabi ba. Assalamu alayka ayyuhad nabiyyu. Da haka ina nufin duk yadda mutum zai zo ya yi ta nuna maka da kaskantar darajar manzan Allah ko wani abu, dole Allah ya sanya shi wannan dama yadda ake gane shi manzan Allah mufakhaman ne tau'an aukarhan. Kawai abin da zai rabe maka Wane ne ya girmama shi tsau'an, wane ne ya girmama shi karhan? Shine idan ka kalli ya mutane suke mu'amalantar manzon Allah. Akwai wani wanda wallahi duk ran da ka ji ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ko Allahumma salli ala Muhammadin, ta kure masa dole ne ba yadda iya. Shi yasa sayyidina ma yake jin haushin ta, ai ba ta zo a nasi ba. Kai sai ta zo a nasi ka sata. Wato kai wannan kana cikin yan karhan kenan, zaka girmama annabi karhan kenan.
Karhan.
Karhan.
Bi gairi dibin nafs.
Bi ghairi tibin nafs. Shi yasa da an ce sayyidina sai ya kama kumburin fuska.
Dan me da ku ce masa?
Dan me zaka ce sayyidina?
Kuma Allah sai ce bana so kan ma kai.
Kuma wai ina mamaki, dan me zaka ce sayyidina? To wai nassi bai zo da ana sayyidu waladi Adamu ba?
Ya zo da shi.
In ma ka ki ana sayyidul khalqi, ana sayyidu waladi Adamu dai ai ya tabbata ko kai din ba waladi Adamu ba ne? Wanda kake magana da su ba waladi Adamu ba ne? Ashe da kai da abokan magana duk sayyidina ne.
Cewa wai a cikin salati ne, wai tunda ibada ne, al-aslu fil ibadati at-tawaqquf.
At-tawaqquf.
Eh, a'a, to wannan istilahi ne nasu, ko ba haka ba?
Wato
ai ina kawo abinda suke faɗa, suna cewa a'a, ai annabi sayyidu ne, amma a cikin salati ba wani ruwaya da ta zo ingantacciya wanda ta zo da kalman sayyidu. Shi kuma ibada asalinsa shine a tsaya a iyayen da aka ce a yi.
Yanzu ita karon kallahu, shi kalman al'aslu fil ibadati at-tawakkul, shi wannan islahin wa ya faɗi ta?
Shi na tambaye shi.
Kaddara ma mu masa tauƙi idan Allah mu kaddara mu masa tauƙi ya zauna. Al-aslu fil ibadati at-tawaqquf, dan Allah ya zauna. Shin da wanda ya zo ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, shi ya kamata su faɗa mana nau'o'in salati da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar guda nawa ne? Tunda dai al-aslu fil ibadati at-tawaqquf ko sun sanya shi a cikin salati, za su dabbaka wannan ka'idar. Duk dan su cire sayyidina ne fa, duk wannan zagaye zagayen dan su cire sayyidina ne. To shikenan, at-tawaqquf. Wani salati ne muka samu a sunna manzon Allah ya koyar da lafuzan shi? Ibrahimi. Haka ne? Haka ne. Ina roƙo duk masu al'asul fil ibadati at-tawaqquf na ƙasar nan duk a kamun malami ɗaya da yake buɗe karatu da salati Ibrahimiyya.
Gaskiya ne.
Ashe yanzu ka yadda al'asul fil ibadati at-tawaqquf, ba karanta salati Ibrahimiyya ba, ka je ka aro salatin ka.
Kana ce sallallahu alaihi wasallam.
Amma akan sayyidina ne kawai za ku yi ta rigima. Canza siga salatin ma fa gaba ɗaya aka yi.
Akwai wani jawabi da Sheikh Abu kai ne kake yi in ke tsammanin jiya.
Kuma aka makalla da Allah, zan yi Sakan ɗaya, karan kalla, minti ɗaya. A wannan gurin zan ɗan yi wani maganar minti ɗaya da A wannan asalin maganan nan ta al'asr fil ibadati at-tawaqquf, wallahi ta ci karo da fahimtar sahabbai.
Na'am.
Duk sahabban annabi ba akan haka suke ba. Dalili shine, akan kallahu, mu lura da aikin sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, da ya zo yana sallah, da ya ce sami Allahu liman hamidahu, akwai sahabin da ya taso sai ya ce me? Rabbana walakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Wannan a cikin ibada ya faɗa. Shin manzan Allah ne ya koya masa ya faɗi haka? Ba manzan Allah ba ne ya koya masa. Sannan kuma ka lura, bayan an yi sallama, sakan barin ƙara sakaran kalla, bayan an yi sallama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya juyo, sai ya ce wa ya faɗi kalmomi kaza da kaza da kaza?
To ga tambaya a nan, kafin ka ƙara.
Manzan Allah sai ya tabbatar da shi, ya ce na ga wani mala'iku sama da 30 suna mubadaran ka gajiyar da wani ruwa wajen rubuta ladan wannan.
Ka gajiyar da
To a lura, za a ce annabi ya kararar da shi. Na'am, dama akwai suna takaririya. To abin da za mu lura, fiqhun da za mu cire a nan, takaririn manzon Allah ya zo ne Kafin aikin ko bayan aikin?
Kafin aikin.
Kaga sahabin sai da yayi aikin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ma kuma bai umarce shi ba, bai yi kaza ba, a cikin sallah ya faɗa.
Dama ai sai an
Da yana da fiqihun cewan al-aslu fil ibadati at-tawaqquf, zai ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal
Ni kuma ina da ƙari.
Wato tambayan da nake so na yi ga Sheikh Abul Fathi, sabila da babu laifi muna kawo shubuhan da wani kila dai gilma a zuciyansa sai a warware. Dama shi ai aiki sai an yi shi ne a samu takririnsa. Kafin a yi ba a ce an kararar da abu. Shi sunna takririya dama a yin manzan Allah ya mata signing, ya ce eh, kuma ya ce eh, ya yi shuru, to wannan ya tabbatar da ita.
Ko ya yi shiru, ko
Na farko kenan. Na biyu kuma za su iya cewa a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne yake da ikon tashri'i, ya ce kaza shari'a ne ko kaza ba shari'a ba ne.
To ai da ni da kai aka kalla a wannan gaban.
To bayan wafatin manzan Allah, barin karasa tambayan, bayan wafatin manzan Allah ai babu wani wanda yake da ikon yayi tashri'i.
Ya kawo wani abu sabila da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam.
To tambaya ɗaya ne aka ramkalla nan za ta bambance mu da su. Shi dai wancan muhallin shahidi shine manzala, sahabban manzala ba su fahimci al-aslu fil ibadati at-tawakkul ba, dan da ba su yi ba. Ka fahimce ni? Sannan cewa manzala sallallahu alaihi wasallam shi yake da yanci ya ce kaza, to anan da ni da mai faɗan hukuncin mu ɗaya ne, saboda shari'a yi ne ko bari, ba haka bane ba? To lokacin da na zo na yi, kai kuma sai ka zo ka ce ban isa ba, ai shari'a ba taka bace. Kai kalman baka isa din ba, kai ma sharra a wani abu kai a cikin shari'a, waye baka daman ka ce ban isa din ba?
Ni kuma
Ni ina da
Sheikh Nasir, bismillah, ka faɗi abin da za ka wannan ta zama wata mas'ala da ake tattauna ta kafin
Mahangan da nake son faɗa. Kharija ce amma za mu je. Abin da nake so in faɗa ne akan nan shine a fahimtar da na yi wa ita wannan ƙa'ida da suke cewa al'asul fil ibada at-tawaqquf, cewa wai asali da ke wasu ma basu ma san me ake faɗa ba akai.
Dama abin da
Wato wai suna kawo wata ƙa'ida su ce asali akan kowane abu na ibada tsayawa za ka yi sai ka gani an yi tukunna sai kai ka kwaikwaya. To ni kuma abin da nake so in faɗa, muƙaddari wannan ka'idar da suka kawo ko a wani babi na musulunci, ba kowane ibada ba ne yake da wannan tawakkufin. Akwai ibadu wanda an buɗe faɗin hanyarsu. Misali yadda Allah ya ce waf'alul khaira, ku aikata kowane alkhairi, kuma wannan alkhairi din ibada ne. Misali yanzu gina masallaci da ake yi a zamanin manzo Allah ba yi ba, amma kuma in ka gina shi kanshi ibada ne. Gina makarantu da ake yi zamanin manzo Allah ba yi ba, in ka yi shi kansa ibada ne, aiki na ibada. Yanda ake yi kamar misali yanzu mutum ya ɗauki marayu ya kai su makarantar boko su yi karatu don su samu fannin rayuwa, ko ya ɗauke su je su karanci, duk wannan aiki ne na ibada. Domin in ka ce ba ibada bane, to ba lada a cikinsa.
Ba lada.
To abin da nake so mu je kafin mu je ga wannan, idan mun kaddari cewa mun sallama a wasu babubbuka cewa al'aslu fi ibada at-tawaqquf, kamar a ce fi kulli shay'in akwai kuskure. Kuskuren shine ko kuma da mai ce to ba su fahimci ka'idan ba. Misali in sun ce tawaqquf, to mai tawaqqufin sai ce anan na baku dama ku yi sukuwa. Misali kamar babin salati, salatul ibrahimiyya tana da ruwayoyi, har yanzu babu malami ɗaya da isa ce maka ga lafazi na annabi, ita ce lafazin annabi wanda ya rawaici lafazin sak Qat'i subuti ne babu, sai dai zanniyu dilala, alfas din zanniyi ne.
Qad'iyyu subuti.
Har yanzu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin kama sallata ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim ɗin, shi salatin Ibrahimiya ɗin kansa sahabbai sun bambanta wajen ruwayoyi, wajen lafazan. To wanne ne asalin lafazin da ita ce ta annabi, dan musan tartibi da ziyada da nukusani da ake samu? Ashe wannan yake nuna maka cewa su ma sahabban suka rawaito ruwaya da lafazi nasu. Ya halatta a musulunci ka yi ruwayan lafazin kaji daga bakin manzo Allah, kai kuma kawo lafazi. To shi kuma lafzu siyada, shin haramun ne a shigar da shi cikin ibada koko a'a? Sai mu koma salati. Da yawa daga cikin sahabbai sun yi salati, kamar irin su Abdullahi ibn Mas'udin da wasu cikin sahabbai sun yi salati ba Ibrahimiya ba, kuma akwai sayyiduna a ciki. Ga salatin Imam Ali, shi ma akwai sayyiduna a ciki, bai san ibada bane ba. Sannan kuma ga sunan abubuwa kaca kaca wanda kar na yi tsala kasancewar ba shi ne topic ba. Eh, ga shi nan sha
Kuma kaga kaman kalman sayyidu ai yabo ne ko?
Yabo ne.
Shi kuma da aka ce salati
Shi kuma salati dukansa yabo ne.
gaba ɗaya yabo.
Dukansa gaba ɗaya yabo ne. Kuma a can a Ƙur'ani ma da Allah yake yaban annabi da annabi Yahya ya ce wa sayyidan wa nabi wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin.
wa
Kaga Allah yabansa dai sai ya ce masa To na'am, Sheikh Munir.
Wa sayyidan. To duk da mun fita daga maudu'in, so amma ba laifi, tattaunawa ce. Kuma Sheikh Junaid, wannan ka'idan da aka kawo ta cewa suna dogaro da cewa al'aslu fil ibadati at-tawaqquf, ni ina ga zan ansa wannan tambayar a gurguje a iya abin da na fahimta. Sheikh Abdul Fatih ya kawo maganan wasu ba'ari daga sahabbai. Ni da na tsaya na kalla, zan buga misali ɗaya ko biyu sai in wuce, amma misalan suna da yawa. Mafi yawa duk abin da za ka ga daga ibadu, don abubuwan da suka fi shigar da mutane aljanna, annabi ya yi kyautan aljanna a kansu, mafi yawa za ka iske wani aiki ne da wani ya yi amfani wani, ba ibadu ba ne mafi yawa. Abin da kawai za ka ji ya yi kyautan aljanna da shi. Amma an samu ɗaiɗaiku a ibadu, amma za ka iske abin da zai baka mamaki kuma irin ibadun nan ne da ake gani a zahiri a irin ta'abirin mutanen nan, kamar fare da kankani.
Wanda sahabban ne suka ga dacewar ya kamata su yi, in suka zo mai ko annabi ya ce ina nan tsakaninku za ku kirkiro bid'a, sai ka ji ma kawai kyautan aljanna za a musu. Bari in misali da ɗaya biyu sai mu wuce. Shine hadisin limamin Quba wanda yake karanta qul huwallahu bayan kowace Fatiha da sura. Ya suka yi da mamudin shi? Suka ce in ma ka yi tak mana sallah da Fatiha da qul huwallahu ko Fatiha da wata sura, amma Fatiha da sura da qul huwallahu ba mu yadda ba, dan ba ga annabi yana yi ba. Sai ce wallahi ni ba zan bari ba, ku kuma kuna da zabi ɗayan biyu, in ma ku bar ni in yi ta yin haka, wallahi in ma ku cire ni, amma in dai bar wannan din wallahi ba zan daina ba. Annabi bai yi ba. Mu kula da kyau. Da suka tarkato shi suka kawo ƙara wurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan ya koya mana ya ake shari'a. Sai ce ku zo da shi in tambaye shi. Aka zo da shi, suna ƙaranka akan kaza, shin dan Allah yanzu wannan da a ce annabi da sahabbai suna yi har sai an ce ana karanka akai, ashe shi kaɗai yake abin shi. Ko abin da ya kawo inkarin su, ba su taɓa ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba su taɓa gani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To suna karanka akan abu kaza, ce lalle ina aikatawa. Sai ce me yasa? Sai ce wallahi inni uhibbuha ya rasulullah, ina son qul huwallahu ne.
Sallallahu.
To mu kalli ansar, shine muhallin shahid. Sai ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljannata.
Allah.
Ka ma shiga.
Ka shiga fa, adkhalaka ba sayyidukhiluka ba, adkhalaka. Kai da nike magana da kai ma aiti na aljanna kake. Ka san me yasa ka? Wallahi san da kake qul huwallahu wannan fare da kankan da ya kawo.
Wallahi maulana, dan Allah ban katse ku ba, yanda kuke a sakan ɗaya. Abinda na so in faɗa ɗazu, Shaman Nasir, sai abu ya ɗan gifto min. Shine hadisin da kuka kawo da wannan. Mu lura ba taƙaririn annabi muke so mu magana ba, shin ladan da sahabi ya samu lokacin da ya ce rabbana wa lakal hamdu da wannan abin da wannan aljannar da manzo Allah ya ce hubbuka iya adkalakal janna sun faru ne kafin takaririn annabi ko kafin ko bayan takaririn annabi? Zaka ga kafin takaririn annabi ne wancan sahabin aka bashi lada.
Aka bashi ya shiga ma aljanna kan takaririn annabi mala'ikun suka yi ta rubutu.
Yawwa, haka aljanna. Yawwa, ballantana ka zo ka ce to ai annabi ya karrarar. A'a, dama an samu natija ma kafin takaririn. Shi manzo Allah ya faɗi natija ne ya karrarar.
Misali na biyu shine
In ka gama misalin kuma lokacin ka yayi.
Allah.
Eh.
Bari ya ƙarasa mana misali.
Kama ya kunu murabbi.
Haka ne muku nan ko zai rama ne fa, zai rama fa.
Ka san shi Shaman Nasir wai dan talikin nan da zan yi har ya juya yana kallon man jini da irin.
Misali na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Bilal, na ji karan tafiyan takalminka kana biyo na aljanna, me kake yi ya kai ka? Tun da fa annabi ya tambaye shi me kake yi, ashe ba cikin wanda na koya ma bane.
Gaskiya ne.
Ba cikin wanda kaga ina yi bane.
Sami'tu khash
Khashfan alaika. Me yace? Sai ce shi baya zama ba alwala, ko duk lokacin da ya alwala sai yayi nafila ta raka'a biyu ta bayan alwala, bai taba alwala ba sai ya nafila bayan ta. Kaji ina ya samu wannan? Shi fa ya tsara ga ya kamata ya yi. To wannan na ba da ansa akan na wancan zaman na manzo Allah da irin yadda annabi alaihi salatu wasallam ya nuna za a iya, amma zatanka da ya samu labarin wani sahabi ya ƙara adadin raka'o'in sallan asuba ko azhar, me zai faru? Ba zai karara shi ba. Da ya samu wani sahabi ya canza lokacin watan azumi ko ya ƙara ko ya
Yawwa,
Shine
rage, ba zai karara shi
shi ne
maganar Shaman Nasir.
ba.
bayanin da nake so a shekar.
Dan haka ya kamata mu gane a tawaqquf fil ibadati a ina. Dole malaman, ni ba zan musu shigege ba, malaman usul ku ƙara wa mutane bayani dan sun ruɗe a wannan ka'idar taku.
Wato akran kulla ka'idan tana nan ai a wajen
A
Tana nan,
malamai.
tana nan, ai
Yawa.
wato kawai ina so
mu wannan ka'idan ba inkarin ta muke yi ba,
Fahimtar su ne, inkarin fahimtar su kai
abin yawa
fahimtar su ne ke.
yawa shine ka'idan.
abin da nake so kar in ka san muna da makiya da yawa ba sa an san gaskiya a hannunmu dan kiyaya ko da gaskiya ce. Da haka malaman usul na kowane ɓangare ku ƙara yi wa mutane bayanin ka'idan nan fa, mabiyanku sun ruɗe a kanta. Mu dai Allah ya sa ba mu ruɗe ba. Abinda wani zai ce mun, na tabbata saboda shuba da ake ta itharin su akan mu, wani zai ce to kuna ta magana akan zamanin annabi ne. Ina tuna da kai, na san abin da zaka faɗa, ga amsa ka kai ma. Shine bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin me sai da Aisha ta faɗa mana akan yawan raka'o'in manzon Allah na dare da yake yi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce bai taɓa ƙarawa akan raka'a 13 da shafa'i da wuturi gaba ɗayansu ba.
Bai kara aka raka 12.
Ko a azumi ko ba azumi ba, bai taba karawa ba. Ba haka ta faɗa ba?
Salatu wassalam.
Ita ce iyalin shi, kuma da dare ne ake yi. Balle a ce an samu wani sahabi ya ce yana yin 30, shi fa a waje ne.
Kuma ibada ne shi ma.
Ibada ne ko? To ya kar mu kai ta da nisa, banda irin wannan shekarun baya baya, na ji an ce da a haramin Makka da Madina ma in za a yi tarawihi raka'a 20 ake ko 30.
Sosai.
Menene ya sanya in dai al'aslu fil ibadati at-tawaqquf, annabi yana goma goma sai shafa'i da wutri, aka ɗauko 30 ko 20 aka kai haramai?
Wato idan na fahimci wato jawabinka da jawabin Sheikh Nasir, wannan tawakkuf din
Tawaqquf din
Fi ba'd al-amal.
Akwai abubuwa waɗanda su ne wanda aka ayyana adadinsu, aka ce iya kaza.
A cikin farillai kawai ni ina zato. Ya zama dole.
Kamar sallan azahar, iya raka'a huɗu aka ce an ayyana, sallan la'asar, amma salatin annabi ba a ayyana an ce iya salati kaza Saboda haka baka da ikon da daka haddade ma manzan Allah tun da shi bai haddade maka
Iya kaza ba. Yau tun da ba farillai bane.
Kuma maganar Sheikh Munir ya ce wannan kaga su farillan sunan su ibada, nafilolin
Su ma sunan su ibada.
To sai ka ce al'asulu fil ibadati at-tawaqquf.
Wancan an musu tahdid.
To da kace at-tawaqquf akan wani
Akan wace ibada din?
Wanne.
Ni abinda nake so mu yi tarkizi. So da haka wannan
Wannan shine magana.
Karatu ya fito.
shine abinda nake so, dan kar ku ji aslu, kar a ce mun ce.
Shine magana.
Tunda yanzu dole in mun magana sai mun riƙa irdafinta da hujjaj, saboda akwai yara suna fitowa ma kila su yi magana akan maganganun mu, ba su isa mu ba su ansa ba.
Eh, kar a ce mun kore.
To amma kuma mutane suna da haƙƙin su ji daga gare mu, da haka mafi rufe ƙofar nan.
Shi yasa abin da nake gani shine duk shubuhan da muka gani cikin wani abu wanda zai zo kwakwalwan wani jahili, to mu kawai mu warware masa, ko ba haka ba?
To mu warware abu
Ka gama, bari dan iktirahi ne.
To ai ai zan ma gama duka ma.
A'a, Akmil.
Abinda kawai zan ce a yi haƙuri, na fita daga maudu'i. Duk abin da ya jawo ni fassara diwani, ni ina da matsala a wani lokaci in na iske gaba ban fiye son in yi ta karanta baki ina fassara ba. In na iske wata gaba take buƙatar bayani.
Ya wannan zaman haka yake buƙata.
To fakhman mufakhaman ita ta jari duk muka yi ta wannan abubuwan. Saboda haka sadarul baiti guda ɗaya ne na yi karatu.
In an dawo za
Sheikh Junaidu ya ƙwace mini.
Ma'anan fakman mufakkaman din.
Eh, gashi fahamtahu fahamtahu wa afhamtahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Munir, nawwarta duniya wa nawwarta ahbaba rasulillah wa kulluna munawwarin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah.
Allah ya saka.
Shek, amma ina son kafin a juyo kan kaina.
Ai an zo kanka ne.
Eh, to afwan, akwai abu ɗaya nake son faɗa kan Sheikh Munir.
Bismillah.
Ziyadatu shay'in ne ko ilmin ne. Wato wannan magana na al-aslu fi fil ibadati at-tawaqquf fi kuma kulli shay'in al-ibaha ne asalin abu.
ibadati
Fil ashiya'i al-ibaha. Komi a asalin sa musulunci halal ne. Amma idan kuma an ce addini, to sai a tsaya a ga mai musulunci yayi da laƙin sarhin mu, ma'ana ya bada daman ayi.
Mas'alar al'aslu afwan fil ashiya'i al-ibaha magana ce matsala ce mukhtalafa.
Akwai saɓani da shauransu. Eh, duk da haka to amma mun
Magana
Wasu suna cewa al-aslu fil ashiya'i al-hazar, wasu suna cewa al-aslu, to sun ta maganganu.
yi tarjihin a wasu malaman wasu ma da abin da suke faɗi. To abin da yake anan shine jawabin da abin da yasa nake so ne tawdihi maganar Shu'abul Fati da yayi na farko, cewa yace mu ba mu yadda da wannan maganar ba, irdafi akan fahimtar Wahabiyawa, saboda Ibn Taymiyyah shi tarwijin maganan ka'ida ce usuliyya, kamar irin su al-Imam Ahmad ibn Hanbal sun faɗe shi, irin su al-Imam Malik, sannan kuma al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya cikin al-Fathul Bari, su Imam Zarqani, bayan su Shaukani. To amma abin da muke magana anan shine fahimtar Wahabiyawa, domin fahimtar Wahabiyawa zai raddanci Imam Malik din kansa, zai raddanci Imam Ahmad ibn Hanbal, ya aka yazo da maza ba.
Ga fahimtar
Wato aka makalla abin da nake gani wato shine kamar yadda kake kawo wannan bayanin, su Wahabiyawa fa sai dai a wayar ma al'umma da kai, amma su yanda suke fahimtar nasi kwata-kwata ya saba da yanda magabata.
Ai yana da cikin abin da professor ya rubuta a cikin Az-Zahiratu Salafiyya, duk da ban wannan ba shine dalili.
An faɗa abu yanda su suke fahimta daban
Ka gane?
To magana biyu ne nake so in fahimta.
Da yanda-
Ya bamban da yanda duniyar musulunci take ta'amuli da
Yawa, magana biyu nake so na fahimta shine anan maganar da aka kawo na cewa tawakkufi a cikin ibada, wanda ka ƙara bayani, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Abdullahi ibn Umar, wanda an masa stam mafi girma a sahabbai wajen iktifai Yawa, bayan al-muksirun kuma koyi da annabi da gaske.
Yana daga cikin al-muksirun.
Da gaske.
Amma sayyidina Abdullahi ibn Umar yana ƙarawa a talbiya a aikin hajji: labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika labbaika, alkhairu bi yadika, inna sharra laysa ilayka, kaza kaza, kuma ya ƙara, kuma shi talbiya ne, kuma bai ji daga annabi Muhammadu ba.
Kuma babu wani sahabi da inkarinsa.
Kuma ibada.
Kuma ibada ne.
Kuma ibada.
Sannan kuma a wajen su ma ibada mafi girma suna cewa addu'a'u al-ibada.
sunnoni
Al-ibada. Ka san sukan kasu cewa du'a mas'ala da du'a kaza. Wannan Ibnu Taymiyya ya zo ya raka san Ibnu Taymiyya
akwai yawo kamar da ka faɗa.
Yanzu din ka gane ba su da wayan Ibnu Taymiyya, da haka in sun zo kawai lokaci ɗaya sai kaga tarko ya cafke su kawai zai.
To shine, to kuma maganan shi da ke tsuntsu ne kace yana tashi nan yana ko?
A ba ni na faɗa ba, Safiuddin al-Hindi ne.
Safi
Yace ma araka illa Kal usfuri, ka gane, kullama aradtu an akhuzahu tara min husnin
kal usfuri. aradtu ila gusni. To shi idan ya tashi a wajen, yanzu kaga magana na biyu, ibada, dukkan mu da su mun yi ittifaki addu'a ibada ne. Amma yanzu sai na ce ya Allah, kamar yadda zaka ji su suke addu'a, Allahumma arzuqni, Allahumma arzuqna kudan kabiran ya Allah, ko kamar zakta Dangote wa kaza wa kaza. Yanzu wannan da ka isa kawo shi hadisi, da ka kawo a hadisi Allah ya baka aiki kaza, da ka kawo hadisi Allah ma kaza, Allah ma kaza. Amma da zaka yi mun sai ka bauta masa.
To ga wani magana Wannan maganan akan yadda ka kawo, sukan ce wancan du'a mas'ala.
Saka a taƙaice wannan maganan ni shine idafa ta.
Yanzu nake karantawa, Ibnul Qayyim ya kawo cikin Madarijus Salikina cewa akwai ayatu sakina, a sakina, a sakina da suka zo Alqur'ani guri bakwai. Ibnu Taymiyya ya kasance yana karanta wannan ayoyin domin yayi wa kansa magani da su. Ibnu Taymiyya, sai Ibnul Qayyim ya ce Ibnu Taymiyya ya gaya masa cewa akwai arwahun shaytaniya sukan bujiro masa, shaidanu sukan zo su mamaye Ibnu Taymiyya. In sun mamaye Ibnu Taymiyya, shaidanu suka kewaye shi, sai ya sa waɗanda suke kewayensa sai dinga karanta masa wannan ayatu sakina din.
Ana tofa masa.
In sun karanta ayatu sakina ana tofa masa, shikenan wannan shaidanun sai su gudu.
Shi ma hadisi ne.
To yanzu misali in ka ce wancan du'a matsala ne, kamar da shi Muhammad Nasir ya faɗa cewa Allah ka bamu kuɗi, Allah ka bamu kaza, ɗauko ayatu sakina, ayoyi na Alƙur'ani guri guda bakwai da suka zo, ka jeranta su, ka karanta, ka sa a karanta maka dan shaidanu su mamaye ka. A ina ka samu?
Babu.
Babu.
Ka ƙara musu da wannan ka ƙara musu da wannan
Wannan ba du'a mas'ala bane
Hadisin da yake cewa wai in ka karanta wannan
tambaya. Ka ƙara Ka ƙara musu da wannan tambaya da aka ce Ibnu Taimiyya ya ba da laƙani, ya ce idan kana zazzaɓi ka rubuta bismillahi farrat, bismillahi qallat, bismillahi mallat, ko ka rubuta waɗannan sunayen ka yi laya da su ka haɗiye.
Muhammad Nasir.
A ina Ibnu Taimiyya ya samu wannan shi?
Wannan ba Du'a kuma ba du'a mas'ala
Wannan sha'awaza ne.
Kuma ba daga annabi bane.
Kuma ba daga annabi.
Sha'awaza ne.
Ya da Hausa.
Mallat sunan jinni ne fa, sunan jinni ne mallat, kallat sunan jinni ne, farrat sunan jinni ne. Amma sosai sosai akwai aljanu masu waɗannan sunayen, amma aka haɗa shi da kaga a ka'idan su wannan shirka ne.
Akwai aljanu masu Wato agarin kalla yanda wasu suke fassarawa.
In dai aljannu ne na ai sha'awaza ce kamar da ka
Sha'awa wallahi jinni ne.
Wato ka gane.
Agarin kalla ba yadda suke tunanin cewa a ce kallat ta curu marra ta shige.
Yawa.
Ba wannan ma'anar bane.
Shi shi Sheikh Jibril yana tabbatar mana cewa misali ko da akwai yana da ma'ana a Larabci, amma kuma suna ne na aljanu.
Yana da Suna ne na aljanu.
Ya da ma'ana a Larabci.
To wannan abin da zai tabbatar shine maganar me ya kawo cewa Taymiyya ya cewa shedanu a wannan ma yafi sauƙi, ya ka fara faɗa cikin Majmu'ul Fatawa, yace akwai masu tawassuli da annabi, yace kai wannan kuskure ne, yace ni ɗin nan na sha ganin mutane masu
Me ya kawo aljanu ne suke kewaye shi?
Kana ji?
tawassuli da ni, sai su ga da ruwa iska.
Sai mutum ya bayyana musu ya ce amma ba ni bane, aljani ne.
Wai sai ce shedan ne. Ibn Taymiyya ya ce shedan yana bayyana a suransa.
Hasbunallahu wa ni'mal Kaga wannan wato ni na karanta wannan farrat da kallat da mallat, sai ina ɗaukansa a ta gudu, a'a ta tabbata, a'a Ta ciru, ta yi waye, ta yi waye.
Ya ce ma yana bayyana a suransa ya je ya yi da'awa ma har ya musulunta. Ta ciru.
Kawai ina nazari cikin littafin Duhi Falaki, Sihirul Kuhan fi Huduril Jan, kawai sai na ga farrat, mallat, kallat sunan wasu dakakkun aljanu ne da ake istihdarun su, ka gane,
Ashe aljanu ne.
Amma Ibn Taymiyyah
domin neman taimako, ka gane, domin istigasa. Suna ne na aljanu da ake kiransu domin istigasa da neman taimako da sauransu.
Amma shi da Ibn Taymiyya ya ce kuma ka haɗiye sunan aljanu.
Ka hada kuma da sunan Allah.
Bismillahi, bismillahi mallat, bismillahi qallat, bismillahi farrat, sunayen aljanu.
Sunayen aljanu uku.
Aljanu.
Manya guda uku.
A sha- A yi laya kuma a haɗiye.
Ka kira su ka yi istigasa. A yi laya a haɗi. To kaga irin waɗannan
Inna lillahi wa inna ilaihi kuma wai akar makalla wannan ne suke cewa ba san taimakon annabi.
Amma ni Ba na so in Ni aka rauka Allah yanzu ku yi haƙuri.
Me wannan magana?
Zan yi tambaya ne. Ba na so in tabbatar da wannan fa 100% saboda akwai matsala. Idan ya tabbata farrat da mallat Da kallat aljannu ne, sai aka ce bismillahi farrat, akwai fa matsala.
Da mallat.
Madadin bismillahir rahamani
Rahim.
Saboda haka Allahu shine mallat ɗin nan fa a wannan, inda ya tabbata a yadda ake faɗa. Allahu shine kallat ɗin fa. To dan haka menene anan?
Abin da nake so Akwai abin da kake so ka faɗa, Sheikh Munir. Ma'ana abin da Sheikh Munir yake so ya ce, idan ya tabbata Ibn Taymiyyah wannan yake nufi.
Badal ne fa. Bismillah. Kaga yanzu Allahu da Ar-Rahmanu.
Ma'ana tabbata kan aljanu kan ai yanzu kan tunda ka kawo littafi ya tabbata akwai su.
Da Allahu da Ar-Rahmanu a bismillah da Ar-Rahim. Ar-Rahmanu zai iya zama badal na Allahu.
Wani abin da zaka wato Karkace na karkace na katse
Duka
Rahim badal na Allahu.
Duka Badal.
To da haka yanzu mallash ɗin mafari badal ne na Allahu.
Haka ne. Wato kana ji, abin da zaka gane cewa akwai lalura da ishkali, Ibnul Qayyim ya zo ya ce a ce sunan Allahu ma kwata-kwata ma babu lada, baya da wani amfani.
Ibn Taymiyyah ne ya fara tabbatar.
Sabila da yawa
Az-zikru bil mufrad. Bismil mufrad.
Zikru bismil mufrad, ka ce Allah Allah Allah, wannan ba zikiri bane, ko ba haka ba?
Suna da wannan aƙida.
Suna da wannan aƙida. To gashi kuma maganan bismillahi Farrat.
Farrat. Kallat.
Ba yi da wani ma'ana ƙwaya ɗaya. Da a ce wani abu ne da yake nuni zuwa ga rumuz na hisabi, a ce fallat ɗin nan yana nufin adadi kaza ne, kamar yadda suke da uhallilu su kuruju ruhu, ko kamar yadda suke da deza fademu, ko kamar yadda suke da ɗangamu, ko kamar yadda suke da
Su damdamu, su
Shi ne duka sun suna abubuwan nan.
menene za'afadeyu. A ai akwai waɗannan rumuz.
Na sani, na sani na
Akwai
Sunan mutumin ka.
Fakatashu.
Mutum ne malam fakatashu.
A ba mutum bane.
Ɗaya ne daga cikin irin aljanun nan da shi Sheikh al-Islam yake yin amfani da su, faktashu ba ai, ko su mallat ɗin da karrat ɗin da sauransu yana layin su faktashun ne, bashalamu shahashamu da sauran irin waɗannan.
Shine Ibn Taymiyyah shi kuma yace su haɗiye.
Su zahadamu zai kanmu. Aka kala kuma maudu'in mu na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mun ciratu abin da ya kai mu zuwa ga
Da Allah da Allah zan ƙara tambaya ta ƙarshe kafin a wuce wannan maudu'i.
Na'am.
Na san wani zai zo ya ce mun zo mun yi kaza, mun wa Ibnu Taymiyyah sharri.
Sharri.
Eh, misali.
Allah garam kalla.
A, sosai, tunda ya ce farrat zai ɗauke ta a waccan ma'anar. Sai muka ce Sheikh Junaid ya samo mana sunan farrat a littafi aljani ne.
Karrat da mallat.
To kaddara Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alaihi farrat ɗin waccan ta farra ya firru yake nufi ta fi'ili.
Ta fi'ili yake nufi ba ismi ba.
To kaddara haka ne. To fa tun da ya zama muhtamili, ya tamil wa ya tamil, to ya kamata a kauce masa. La taqulu ra'ina, inda a haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi duk kalmar da za ta iya ɗaukar
A haƙƙin Allah ne wannan.
A haƙƙin manzan Allah ra'ina ko?
Ai, wannan kawai
To a haƙƙin Allah ma gashi an kawo wata kalma wadda take da fuska biyu, to ake yi ta.
Sosai.
La taqulu ra'ina tana da ma'ana guda biyu.
Ai, akramakallah, abu ɗaya ne ya kawo mu zuwa ga nan, shine babu ibada mafi girma kaman Qur'ani. Ba a yadda wani ya canja Qur'ani a yanda yake ba, kuma bismillahir rahmanir rahim a cikin Qur'ani yake.
Qur'ani take,
Saboda haka al aslu fil ibadati at tawaqquf yana nan. Ibnu Taymiya ya ɗauko ya haɗa bismillah da farrat.
To me ya sanya aka canza
Me ya haɗa bismillah da farrat?
Da kallat da marrat.
Me ya haɗa bismillah da marar? Kaddara ba sunan jinnu bane, waye ya bashi ikon ya saka bismillah kuma ya ɗauko farrat ya haɗa?
Ya haɗa ta da farrat. Ya farrata.
Sai dai a ce bismillahir rahmanir rahim, in addu'a da ai sai ayi a bayan bismillahir rahmanir rahim.
Allah ya saka.
To kaga al'aslu fil ibadati at-tawakkul da suke faɗa wani abu ne a to ra'isul jalsa. Ina ganin yau daura ɗaya za mu yi, za mu mayar da zuciyarmu ya shika da san Annabi sallallahu alaihi wasallama a sa'ilin da wani maudu'i ya ɗauke mu zuwa ga bayyana wa mutane.
Gaskiya.
Amma ta'alikin da zan yi akan maganganun da Sheikh Munir ya kawo, baitin Imam al-Busiri ne guda biyu da yake cewa manzon Allah ka annahu wahwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu hashami Ka annama al-lu'lu'ul maknun fi sadafin min ma'dinai mantiqin minhu wa mubtasami.
La ilaha illallah. Talqahu wa fi sallallahu alaihi wasallam. fi Sallallahu.
Wato abinda baitocin yace shine, wato ka annahu wahwa fardun, idan kaga annabi shi ɗaya yana tahowa, to da ka zace shi fi askarin wa fi hashami, da ka ga kaman yana cikin runduna ne na sahabbansa da jama'a ana binsa a baya, amma kuma shi ɗaya yake tahowa, min jalalatihi, sabila da tsaban kwarjininsa.
Tilo ne.
Ya ce kuma ka annama lu'lu'ul maknun fi sadaf, kai ka ce lu'ulu'i ne da aka saka shi cikin kwansansa, ko wajen da ake Wajen da ake saka shi, ko ka annama lu'lu'ul maknun fi ma'adinai mantiqin minhu, Wajen furcinsa.
Wajen haƙan shi.
Sallallahu alaihi
wa mubtasami, da kuma wajen murmushinsa.
La ilaha illallah.
Laɗi bai adulu turban tuba lil mutashikin.
damma azumahu
Sheikh Muhammad Nasir Ilaika, muna son ka shayar da mu iskina ya
Ya saki anta saki kabir. Wato alhamdulillah, gaskiya wato zama ta yi muhimmanci, ta yi amfani, kuma wato jawaban duka farkon su annabi ne, ƙarshen su annabi ne. Musamman kuma topic na yau, na jima ina ta Allah kai mu wannan topic ɗin, amma kawai sai kwatsam muka shige ta ba shiri, ba don wani abu ba, saboda duk abin da za mu tattauna ga janabin shugaba, babu abin da ke zuwa ƙwaƙwalwa a ko da yaushe yake zuwa cikin kwakwalwan mutum ya duro masa fiye da sifan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To abin da na ji daɗi game da wannan karatu shine dukanmu abin da yake tabbatarwa a dukkanin bibiyan da muka yi, mun tabbatar babu wani sahabi ko wani hadisi da ya ihada da sifan annabi Muhammadu. Kowanne dai ana yin ƙoƙari ne a nemo abin da za a nemo, a nemo abin da za a nemo domin a gane annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A masana manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar irin su sahabbai da suka rawaita sifofinsa, akwai sayyidina Abu Huraira, akwai sayyidatuna Aisha alaihi salam, akwai sayyidatuna Ummu Ma'bad, akwai sayyidina Al-Hasan, akwai sayyidina Al-Hussein, akwai sayyidina Hindu ibn Abi Hala, akwai sayyidina Al-Imam Ali alaihi salam, akwai sayyidina Jabir ibn Abdullah, akwai sayyidina Abu Sa'id al-Khudri. Da yawan su wa'inda wa'innan an samu ruwaya, wani ruwaya ɗaya, wani ruwaya mai tsayi, wani gajeren ruwaya wajen yayi bayanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai wata kalma da take daurani a wajen mafiya yawancin su. Idan muka ga hadisin Imam Ali alaihi salam, da ya gama ba da sifofin annabi, sai ce ya kulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu.
Subhanallah.
Yace ni da nake gaya muku sifan manzan Allah, bari mu faɗi wani abu, in ji Imam Ali. Yace tun da nake ban taɓa ganin kamar annabi Muhammadu ba, bayan annabi ban ga kaman shi ba, kafin annabi ban ji kaman shi ba, misalin annabi ba mu gani ba.
Subhanallah.
Haka ya fito a bakin Hindu ibn Abi Hala, haka kuma ya sake fitowa a bakin Ummu Ma'bad da take bayanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma abinda muka bibiya wajen istiqra'i na ruwayoyin da suka kawo sifofin annabi Muhammadu, kamar yadda Shu'ab Fati da ya zo mana bayani ya kawo maganan yanda yaya kalan launin fatan manzon Allah yake. To sai ka ga kowa a ruwayan kawai zai faɗi gwargwadon idrakinsa ne ga zatin annabi. Amma wasu da ga sun ce a laisa bi amhaq wala kaza wala kaza, wanda zai ce a ba kala kaza bane. Kowa zai kora abin da idan sai gani, domin shi annabi wani irin tafiya ne wanda kowa kawai riskan abin da zai riska ne zai yi, amma babu wanda ya isa ya ɗauki kulliyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya faɗe shi jumlatan. Shi yasa kowa ya ɗauko abin da zai ɗauko ne. Shi yasa kamar yadda Sheikh ya kawo cewa kalmomin ma da aka amfani wajen suranta annabi, kai ka ce kafin zuwan manzon Allah babu su a larabci. To amma abin da yake ƙara ne nake yin shu'uri akramakumullah shine ko ta yi cikar kamalar manzon Allah a cikin cikar halitta sai ya zama kowane ma mutum Muhammadu ne, kayi minjaye, ƙirji hasabe, ciki minjaye, kafafu a dal. Sai nake kamar wannan kamar yana ishara ne zuwa ga cikar halittan kowa. Yanzu da za a yanke min kai ba minjaye, to ba dan adam. Da za a yanke min kafa ba dal, ba dan adam. Sai ya zama an ce min bara a ce min cikakken mutum ba, ya ce miskini ko wani kalma an haka. Inda za a cire ɗaya hannu ɗaya sai ya gani haka. Saboda me yasa wannan sifa muhammadiyya din ita ce cikar ma kowane ɗan adam. Shi yasa suke ce mishi al-insanul kamil, insanul kamil, afwan ko Muhammadu al-insan al-kamil, Al-insan al-kamil.
bil ma'rifa.
Manzo Allah shine cikakken mutum sallallahu alaihi wasallam, saboda yafi kowa cika. Shi yasa Maulana Mushi Ibrahim yake cewa tanawwartuhu fi halatayhi fa halani jamalu rasulillahi hayyara fikriya. Yace na hango shugaba sallallahu alaihi wasallam a kowane irin hali, hali na haƙiƙa muhammadiyya da hali wanda in za a faɗi wani abu akan annabi sallama, imma na zati imma sifa. Yace amma fa halani jamalu rasulillahi, duk ta inda na fito Sai in ga kyan annabi ya rudar da ni, hina rasa me zan faɗa.
Laqad ajaza al-aba
ila shibhihi
fama walada al-maduna misla wala mislahu hatta yulad.
Muhammadin wala hatta al-qiyamati In ji Hassan ibn Sabit ya ce wanda suka wuce ba su haifi kamar manzan Allah ba, haka wanda za su zo. To al-Imam al-Fazazi radiyallahu anhu a cikin littafinsa Yana ce a id nazaran fil khalqi
A id nazaran.
ta'lam
ta'alam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Yace in ka kare kallo manzan Allah, to ka koma ka yi tunani, kamar yadda Allah yake gaya mana a cikin suratul Maliki, yana cewa tabaraka alladhi bi yadihi mulku ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wal azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Sai Allah ya ce farji al-basara.
Summa
Summa marji al-basara kuma karrataini kuma yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. To a nan abin da zai nuna mana shine shi ma al-Imam fa zai ce to ka kalli manzon Allah, ka sake kallon shi, ka kare wa annabi kallo fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha.
Wala huwa yunsha.
Zaka gane ma ba a yi kaman manzon Allah ba balle a yi. Shi yasa wajen wanda suke suranta annabi, a Sheikh Munir ya shiga balaga kaman yanda tashbihu tamsil, tashbihul maqlub, tashbihu dimni, wajen in suna so suranta annabi mawaka sun sha wuya makura wajen su matso wa mutum wani abin da zai kusanci sifan manzon Allah. Sai wani ya ce manzon Allah sallama fuskarsa kaman wata, wani ya ce kamar rana. To sahabban ma da aka tambayi Abu Huraira, shin ya sifan manzon Allah, hal kana wajhuhu kasayfi aw kal qamari, shin fuskansa kaman takwabi ne ko kaman wata ne? Ta misli shamsi wal qamari ne. A haɗa takwabin da ranan da watan, to sai ka misalta manzon Allah. To shi Ibrahim da ya zo sai yake cewa wa aidan ara ainihi tushbihu ainahu jamalan. Yace ni da na kalli manzon Allah, to idansa sai na ga yana kama da idansa. Malamai suka ce ya kawo wani sabon babi a babin tashbihi, shine tashbihul aini bil aini, wato ka kamanta abu da hakikaninsa. Kuma wannan ba za ta ake akan kuwa ba sai annabi Muhammadu.
To kaga karan kullan an yi wannan.
Na'am.
In an yi wannan In an yi wannan bayanin da aka kawo wajen cewan wato tun da dama shi tashbihi a abin nan da suka kawo wajen shabai, suka ce wajibu an yakuna akwa
Eh, na'am.
wa azharu.
wa azhara fil mushabbahi bihi minhu bil mushabbah. To zaka ga wato a nan kaga babu maganan wajuhu shabahi da ana buƙatan ya zamanto ya fi ƙarfi a jikin mushabbau bihi, tunda manzo Allah din shine a lokaci ɗaya mushabbau shine kuma mushabbau bihi din shine zama Tashbihul aini bil aini.
Babu ma. Shi babu ma shafe kawai, eh. Shi Yawa, to kawai annabi kawai tashbihul aini bil aini. Shine wani wajen ma yake cewa
Wa hadha min adaqqi wa
min adaqqi wa ajmali.
Anwa'i tashbih.
Wannan shine kuma sannan wa ahsanihi fi wasfi sayyidina rasulillahi.
Sallallahu alaihi
Shi yasa kice walastu ara mustahsanan ghayra wajhihi ghayru wajhi al-mudassari.
ghayra falaysa jamalun
Ban taba ganin mai kyau wanda zan kyautata kyan in ce ya kai ba in ba annabi Muhammadu ba.
Wane mutum.
To abinda zan rufe anan shine baitin nan da yake cewa lokacin da Hassan ibn Sabit ya ga annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata ina ka taba bada wannan kisa, amma ni ma zan maimaita shi. Mutanen Makka sun ɗauki nauyin Hassan ibn Sabit lokacin da manzo Allah ya bayyana da wasu ya gagare su. Sai suka ce to suna son Hassanu yanda muryarsa take cara ya je ya musu batanci ga janabin annabi, ta yanda zai nemi munanan sifofi ya sifanta shi, sai a yada waƙoƙin. Hassanu yana zuwa hadaran annabi ya kalle shi ya faɗi ya suma.
Subhanallah.
Daga sumansa sai ya tashi ya dawo, ana tambaya Sallallahu alaihi wasallama.
Aljamalul Muhammadi.
Da ya kalle shi ya dawo, sai aka tambaye shi me ka gani? Shi ne ce lamma nazartu ila anwarihi sad'at wada'tu min khifati kaffi ala basari khawfan ala basari min husni suratihi wal wajhu mislu dulu'i shamsi wal qamari. A wani ma ruwa yace al anwaru wa tanzur illa ala qadari al anwaru fi nurihi min nurihi ghariqat wal wajhu mislu dulu'i shamsi wal qamari. Wato wannan baitocin sai suka ce masa wai me kake sifantawa ne, me ka gani? Su sun zo su ji aibi, sai gashi ya gigice ya ɗimauce saboda ƙarfin bugu na hadaran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wane ne sunan shi akram kallah, sunan wanda yake cewa ya ji ya ce wa fattu ala Kisra wa fattu ala Kaisar wa fattu, ya ce duk na ga irin mulkin su, amma mabus na mutanen Makka ko yake cewa amma wa ma ra'aitu Ko
na mutanen Makka, In ra'aytu rajulan yukrimu qaumuhu ashabu Muhammadin
kama yukrimu ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace na ga Kisra, na ga irin mulkinsa, na ga Kaisar, na ga Yace amma ban taɓa ganin mutanen da suke girmama wani shugaban su irin yadda sahabban manzo Allah suke girmama Annabi Muhammadu ba.
Wanda shi Kaisar fi mulki.
Mata nakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi ahadin minhum ko wa kadu yaqtatiluna ala wadu'ihi, kamar yadda al-Imam Muslim ya fitar da sauransu. To Allah ya ba mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu kan
Dare yayi insha Allah.
To Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ko Sheikh Munir yana da wani?
Dole da a samu ta'aliki daga wajen koda mutum ɗaya ne, sai ya yi mana ta'aliki ya rufe mana da addu'a.
Afwan.
Kawai waɗannan baitoci da aka jawo su sun tuna min da baitocin Ibnu Jizzi Alkalbi Al'andalusi rahimahullahu, wanda ya bi manzan Allah yake cewa: "Arumu imtidahal Mustafa fayarudduni kusuriya an idraki tilkal manaqibi." Yace in kan nufi in yabi manzan Allah, sai kuma in ga gazawa na ya mayar da ni wajen in iya riskan waɗannan darajojin. Yace: "Wa malli bi hasril bahri wal bahru zakhirun, wa malli bi isa'il hasa fi wal kawakibi." Yace ban isa in iya ƙirga, in auna kogi in ga yawansa ba, kogi wanda yake da raƙumin ruwa, albaharul ujajul mutalatib, kuma ban isa in iya ƙirga tsakuwa a farfajiyanta ba. Yace: "Walau anna kullal alamin ta'allafu ala madhihi lam yablughu ba'da wajibi." Da duk duniya kowa zai yi rubutu domin ya faɗi waye annabi, to ba za a isa matsayinsa da girmansa da abin da ya cancanta ba. Yace: "Fa amsaktu anhu haibatan wa ta'adduban wa khawfan wa izaman li arfa'i janibi." Yace saboda haka sai na kame, na gagara ma in yi rubuce-rubuce na yabo din, saboda haiban manzan Allah da ladabi ga janabin manzan Allah da tsoro na irin kalman da zan yi amfani da shi da kuma girmamawa ga mafi girman wannan janibi. Sai ya ce: "Wa rubba sukutin kana fihi balaghatun, wa rubba kalamin fihi atbun, wa rubba kalamin fihi atbun li'atibi." Yace shiru ma balaga ne a yaban manzan Allah, wani magana kuma yakan zama abun mu'ataba ga wanda.
To akaran kalla da Allah, before Sheikh Munir yayi magana, yanda abu yake, wannan magana abu da ka jawo sai ya tuna min da wato Ahmad Shauqi yana ɗaya daga cikin wanda ya zamanto akaran kalla in kana neman sirri na ƙaunar annabi da yaban annabi, in ka kalla Ahmad Shauqi. Ahmad Shauqi wanda ya kalli rayuwarsa a yanda ya tashi, to amma da ya zo ya da yana yin waƙa wa sarakuna, shugabanni da sauransu, da ya riƙe manzo Allah sai ya zama na yau in kana kiran Ahmad Shauƙi ba abin da zai fara zuwa zuciyarka sai Annabi Muhammadu.
Shi ai ya sha daga makonkwada biyu ne.
Sosai.
Yana cewa: "Abaz Zahara'i qad jawaztu qadri bi madhika bayda anna li intisaba, madahtu al malikina fazidtu qadran wa hina madahtuka ikhtatu sahaba."
Qad jawaz wa hina
Yace: "Fama Arafa al balaghata zu bayanin idza lam yattakhizka lahu kitaba."
zu bayanin
Wa hina madahtuka
Iktatu sahaba. Yace na yabi sarakuna, ya ce kuma ya zamana na yi daraja, amma da na fara yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zamana da ni da girgije ana neman waye fi wani.
Nake ce ta.
Eh, sai yana cewa: "Lifi madihika ya rasulu ara'isun famuhu tayyamna fika wa shaqahunna jala'u."
ra'isun
Yace to wato ina da wasu angwaye, ina da wasu amaran baituka ya rasulullahi wanda suna begenka, amma abin da nake so fa muhuruhunna, sadakin waɗannan amaran baitukan, shafa'atun hasana'u, a bani kyakkyawa. Sai sa zaka ji a wani waje yana hada annabawan gaba ɗaya yana cewa: "Subhanakallahumma khairi muallimin allamta bil qalami al qurun al ula, arsalta bit tawrati Musa murshidan wa ibn al batuli wa allama al injila wa fajarta yanbu al bayani Muhammadan fasaqa al bayana wa nawala at tanzila."
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shukran jazilan.
Alhamdulillah, duka waɗannan baitoci da wanda Sheikh Junaid ya faɗa daga ƙarshe don da Sheikh Abu Fatih kuna ta faɗa yana ƙara tunawa daidai da abin da Shehul Islam radiyallahu anhu ke faɗa.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Kamar rama darkal wasfi aidan
Ya laka min rajulin ghayur.
qad kafaru walakinnahum qad gadaru mutaraddid.
Kharu kad adaru mutaradda. Subhanallah.
Masu yaban sun yi
Hadamtar lazi.
Eh, asasu wa inna li sirril muqaffa la yuhaddu bina'i.
sun yi sun yi
Hadamtu allazi qad assasu.
Shi ne ce hadamta shi
Adamta allazi kad asasu.
ya shirya muku da greda ne wanda he kun gama tarawa zai zo ya fasa taron.
Eh, ai ba komai aka haka yake wannan
Maulana,
Sallallahu alaihi
musallamun wallahi.
amma Gadaru mutaraddam.
wasallam gaskiya ne.
Duk abin da za a faɗa a fagen manzan Allah har yanzu ba a yi ba, dan an bar wani gagarumin fagen da ba wanda ma shiga ya sukuwa.
Shi Ibrahim ya ce har yanzu ba a yi ba.
Wai yana ba da ansa ga wani sha'iri: hal gadara shu'ara'u min mutaraddami am
min mutaraddimi am hal taraka dama
Mutaraddama
ham arafta dara ba'da
ba da tawhumi.
ba da tawahumi.
Yace kai ya dai wancan ana ba magana ne. Kaga aka zo wajen manzo Allah kar gadaru mutaraddama.
Mutaraddama.
Wani wuri kuma irin ma'anar da Sheikh Junaid ya faɗa a baitocin shi shine Sheikh Abdullahi ke cewa wannan hujimu tawran an sana'i nabiyina qusuran wa tawran bil mada'ihi nu'linu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wace in mun yabi annabi mun yi lokacin sai mu kame ma mu kasa magana.
La ilaha illallah.
Saboda kasawa in zaka faɗi annabi wai ta ina ma zaka fara? Sai ce wani lokacin sai mu dan yi bayanin, mu yi yaban, mu bayyana yaban. Sai ce amma ka san ko mun yabi annabi me muke nufi da yaban? Kawai ba muna so mu yabe shi dan shi ba zai yabu ba. Ya za ka yabi wanda Allah ya yaba? Kadasana alaihi rabbuna bi kalamihi fa ma za ala barhama yuthnika hakiya fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu madad dahri la ya'ti li haqiqa ma hiya.
La ilaha
Subhanallah.
Sai shine ce to tunda Allah ya yabe shi ba wani mai yabo da zai iya yaban manzon Allah ne, dan duk abin da zaka faɗa da a ce
A can kuma ya ce wa qad naqaqa alqur'anu bizikri fa'ihan sajaya rasulillahi wa zikru ahkam.
Bizikri. Rasulullahi wa zikru ahkamu. Duk yadda zaka yabo ka kai Qur'ani eh yabo ne, to Qur'ani ne ya yabe shi.
Wani
Sai ce to ka san me yasa muke yaban shi? Yake cewa walakin nan madahal madihi na tashaffu'un. Duk mai yaban annabi yana yi ne kawai shi ma bara ya je yi.
La ilaha
Dan in an ce dawa dawa suka yi yabo ce ni ma na ce to an baka ceto.
Wai duk wannan zigi da kambamawa da azizitawa
Ba wai ɗaukaka shi ake yi ba.
Ba annabi ake wa ba, kai kawai kanka kawa.
eh, ba wani lake kai kana yi wa kanka ne.
Eh,
Wato fa iza madahtu Muhammadan bi
Bi qasidati falakad
bi qasidati falaqad
falaqad
madahatu
madahtu qasidati
madahtu
qasidati bi
bi Muhammadi.
qasidati bi Muhammadi.
Muhammadi. Eh.
Yace kaji abu na farko? Yace abu na biyu da yake samu yabi annabi, muna so mu samu kyakkyawar shaida mu muna son manzon Allah ne.
La ilaha illallah.
Usawwid awraqan bihu bika ulinu.
La ilaha illallah.
La ilaha.
Allahu akbar.
Duk abin da na rubuta ni abin da nake so, na san ba zan iya yaban ka ba wanda Allah ya ba. Me yasa Ibrahimu Kaula kake ban manzon Allah? Ce wallahi ina so a san ina son annabi ne kawai. Dan haka duk abin da zan yi a san ina son manzon Allah zan yi. Shehu Mushaf da Razaki Kusa radiyallahu anhu ya ce wallahi da na san idan na ɗau ganga na shiga kasuwa ina kaɗawa mutane za su baido hankalinsu wurina don isar musu da saƙon manzo Allah, ce wallahi da zan yi.
Rijalul ghaibi. Radiyallahu anhu. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Su da haka su duk abin da za su yi.
Akar kalakar mu wuce nan. Ina akwai wani ka'ida hassasa da take cikin littafin nan na Kashful Ilbas wanda ku yi haƙuri la'alla tana da muhimmanci.
Na'am. Na'am.
Ranar muna zaune da kai nake jefa ba tambaya. Maganar da Shehu Ibrahim yake cewa, wanda wasu suke cewa wai ai a ɗariƙa an ce a sha giya ko wani makamancin wannan. Na cewa da ka ga mutum waliyi amma sai ya yi tasatturi. Tasatturi. To kalman tasatturin sai ba su gane ba. Sai ce waliyi zai yi tasatturi da abin da ya shafi giya ko abin da ya shafi zina ko wani makamancin haka. To kalman tasatturi ɗin nan shine kusan irin wannan.
To zan ma bayani akan wannan, zan yi ƙarin bayani akai. Wallahi mutane da yawa sun kira ni akan wannan matsala, amma na yi ko saboda ni akwai wasu lokuta da nake ganin kamar akwai ba abu ba buƙatan bayani ma akan abu kaza. To tunda kuka kawo ta a nan, shi ma'anan tasatturi da salihan bayan Allah suke yi, za mu ɗauke shi a abu guda biyu zuwa uku. Zan buga misali na dalili na ilimi, zan kuma yi misali da dalili na hankali da ƙissa da hikaya.
Na hankali.
Dalili na ilimi, mu ɗauki masail guda biyu wanda duk ƙur'ani ya ambata su. Akwai lokacin da zai yi tasatturi da ba aikin ba ne, amma ya yi kaman yana yi don ya tsira da rayuwan shi a inda ya samu kanshi.
Shi tasatturi ba aiki ba aikatawa ake ba. Yawa.
Misalin shi shine muminu ali fir'auna.
Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna
Min ali fir'auna
Yaktumu
yaktumu imanahu
yaktumu imanahu.
imanahu ataqtuluna rajulan
Ka san shin
ataqtuluna rajulan an
an yaqula rabbi
yanzu
yaqula rabbi Allah.
Allah.
mu ɗauki yaktumu imanahu, ka san a cikin kitmanu imanihi ɗin nan duk abin da ake a gidan fir'auna na rashin mutunci yana yi.
Sosai.
Tasattara bizalika dan ya samu ya tsira da rayuwan shi. To akwai lokacin da za a yi tasatturi har da abin da ya kai bautan fir'auna ma a zahiri, amma Allah bai kama shi da wannan ba saboda me? A zuciyar shi Allah ne. Abu na biyu, kana iya tasatturi saboda ɓoye matsayi, ba ma wanda ya san ka. Ranar da Allah ya bayyana ka wannan wani abu ne daban. Kamar da Shehu Tijjani radiyallahu anhu faɗa wa Sheikh Hafiz Shinjiri, ya ce izhab La tuzhir nafsaka hatta yuzhiraka Allah, au kama qala Sheikh radiyallahu anhu. Ka tafi ka je ɗariƙan da ka ansa a hannunmu, ka je ka yi ta abunka kawai, kar ma ka ce wa kowa komai, ka jira da Allah zai bayyana ka. To akwai wadda suke yi na ɓoye matsayi, ba sa buƙatar ma wani ya san su, na tare da su ma sai sun lulluɓa masa hijabi, shine Khidr da Annabi Musa.
To ai wannan ayan da Allah yake ce la yattakizul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqita.
Awliya min dunil mu'minin fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqata.
Kaga wani dalili zai iya sawa kai tasatturi, ka bayyana wani abu wanda a zahirinsa ana ganin kamar saban Allah ne, amma kuma zuciyar mutum yana cike da imani.
Yana sawa. To daga dalilai na ɓoye kai da waliyai suke yi cikin tasatturi, gaskiyar lamari, I'm sorry to say,
Mas'ala ce mai faɗi.
ba matsala ma mai faɗi sosai ba, akwai bambanci ƙwarai ƙwarai da waliyai da ma'anan waliyai da kuma masu da'awan wilaya. Akwai abubuwan da kwata-kwata kila yana tafiya yana saɓawa ma da ka'idan wilaya. Shi waliyi babban hanya shi shine ya kashe kanshi. Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum.
Faqtulu anfusakum.
Kaga qatlun nafsi ɗin nan, qatlun nafsi da ma'anan qatlun nafsi ba a sa takobi a sare ba, kashe zuciyan wannan.
Zalikum khairul lakum inda bari'ikum.
Su kuma kaga wanda suke karanta cewa ai kace a kashe kai, a kashe kai.
Eh.
Su ba su tsaya su kuma inda ahalin fanni ba
Eh.
Kalla
ku je ka ɗauki ilimi ba.
Ai aka maka labarin dan yi wani
law sakatal law sakatal jahilu
Jahilu ne wallahi.
Lastarahatul umma.
Wallahi.
Wallahi lasaratul umma.
Bari yi wani ta'aliki dangane da wannan maganan kan su. Babban abin da yake damun su shine ba su san ma'anonin maganganun sufaye
Ba su sani ba, ba su sani ba.
Mustalahat.
ba su san mustalahat na sufaye ba. Suna son su yi mata hawan kawara, suna son su yanzu misali wannan da yawa sun fassara wasu ya baka fatahir, suka ce sufaye su suka ce zuciyanka ne wasu ya baka. Kuma wasu da suke ganin to ya za a yi a ce zuciya riga, aka je aka binciko aka samo tashbihi wanda Imru'ul Kaisi yayi, a garraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahma
Qatili.
Ma ta amur kalba ya fa'ali
tamuril kalba yaf'ali wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fasilli siyabi min siyabiki tansili.
fasul li siyabi an siyabiki tansuli.
Kaga sai ya ce siyabi min siyabiki, kaga yana nufin zuciya na ne daga zuciyanki.
Da zuciyanki.
To wa siyabaka fadahir suka ce wannan ai isti'ara ce, isti'ara ce aka yi aka saka riga sabila da yanda riga yake manna da jiki ko yawa ke
Kinaya. Kinaya ko?
isti'ara ne wannan ko shubbiha alqalbu bisiyabi li jami'i al-iltimas wal iltisaki fi kulli, sai aka goge mushabbahun bihi wa rumiza lahu bi shay'in min lawazimihi, shine aka ambaci cewa wa siyabaka fatahhir.
Isti'ara ce makaniya.
Ne makaniya ne.
Masha Allah. To wannan shine dan ta.
To a gurguje time ya tafi. Wannan matsalan da ka ɗauko ta da ya kamata a ce topic gare ta musamman, amma tunda mun fara bari indira a cikin gaggawa. Sufaye mafi girman kashe kai shine duk abin da za a zo ana musu suna jin sun fi wani, zuciyarsu tana hararan sun fi wani, yadda duk za su yi su gudu daga wannan cutar sai sun yi. To a babin su gudu daga wannan cutar suna yin abubuwa da yawa. Shine ma'anan tasatturi ɗin da suke yi. To a nan ne na ce zan cika da hikaya. Akwai wani salihin bawan Allah a garinsu, Allah ya bashi ikibali na jama'a ko ina dodo dodo. Shi kuma kullum abin da yake yi yana kan hanyar sulukin shi zuwa ga Allah. Kaga wannan abun kar ya sanya masa gururi, ya ji shi ya fi wani.
Sai ga su fitine shi a imaninsa.
Shi ko daga ranar da ka ji kafi wani, to ko ka fi shi ka faɗo. Don haka ya zai ya kuɓuta daga wannan lamarin? Allah ya bashi karatu, Allah ya bashi ijaba a cikin da'awa, in ya addu'a, Allah ya bashi komai, kuma ga jama'a sun rufan masa ta ko'ina. Amma shi har yanzu yana ilajin zuciya, saboda waɗannan abubuwa yana ɗan nema ya sa masa gururi. Ya zai yi? Masu gururin nan dukkaninsu wannan mutane da suke rinjayowa suna faɗo masa. To wallahi sai ya yi yadda zai watsa su, sai ya tasatturi da zina, amma ba ya zina ba, ya yi tasatturi da zina.
Kalmar tasattur.
A duk duniya wallahi ba wanda ya isa ce malam ba zina ba. Zuwa ya samu karuwa, ya ce mata da lokacin da ya same ta daga shi sai ita ya faki lokacin da ya tabbata ita kaɗai ce, da ta gashi sai ta zabura, saboda ma'arufi ne mashuhuri. Malami ya kawo kanan ba wurin zuwan ka ba ne. Ta tsorata ta kama jikinta. Ya ce ishiru, roƙonki nike alhurma guda ɗaya a duniya, ɗaya tak.
Ta ce malam ina da wata alhurmar da zaka nema a wurina, ciki yana da shi, kuma wannan alhurmar taki ita ce mafita ta a rayuwa, in sadu da Allah lafiya. Ta ce menene mafitan da kake nema? Ce zananki nake so ki bani, zan tafi da shi in je in aje a gida, ki taimake ni sai almajirai sun zo sun cika a makaranta, ki murje kunya, ki fidda tsoro, ni zan yi bakin ɗinki, kawai ki zo ki ce jiya da dare kika zo ɗaki na kin mance zananki, dan Allah ki taimake ni. Malam me yake son faruwa haka? Yace bai shafe ki ba, wannan alhurman nake so a yi ma. Ta juya ya juya, ƙarshe ta yadda ta bashi, ya je ɗaki kawai saka. Sai da aka zo makaranta an cika, kawai ta taho ta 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 taka, salamu alaikum malam. Almajirai suka ɗago kai, ita ma mashahuriya a gari kowa santa. Me ya kawo ki? Me damuwanki? Za su kore ta. Malam sai ya sadda kai bai magana ba, sai irin kamar ya sha jinin jikin shi, abu ya dame shi, ya ji kunya, sai haka bai magana ba.
Ya kunya ɗin
Ana koratta ta sattara, ana koratta tana ce da Allah ni ba da ku nake magana ba.
tasatta
Gata malam yaran ka kar su bata mana sha'ani, kai ka san maganan da ya kawo ni jiya, na manta zane na ne a ɗakin ka, kuma yanzu buƙatar shi ta taso. Inna lillahi, za a yi wannan. Sai ga malam ya tashi, ya tashi sai shiga, zane na mai kama kaza, kawai sai shiga ɗaki, sai fito kan shi sadda, sai haka sai jefa mata, sai kuma zauna buzun shi, sai na takarda ya naɗa kafa shi yadda ya zauna ɗazu, kan shi a ƙasa kamar cikin kunya. Da malam ya fuddo zane, ɗaliban makaranta wannan sai kalli wannan, waye mai karatu na gaba? Malam Alfa kai ne? Sai ce Ahmad Nasir ne. Wai yanzu an ma rasa wane ne zai ɗauko littafi a fassara mar.
Da kuma suna so su fitine shi da nuna masa shi ne na Allah, shi ne kaza.
Shi wani abu ne. Wannan abin dan waɗanda suka haƙura aka tashi da su daga wannan karatun na rana, ba wanda ya ƙara dawowa. Labari sai cika a gari, ashe malam in ya ɓoye abu kaza, ya ce har ƙarawa ake, ka san ba a kama mutum ranar da ya fara sako fa, dubun malam ce fa ta cika, ashe malam mugu ne a gari. Sai kowa ya watse ya bar shi. Dan Allah ka faɗa min wa zai iya tsarkake malam daga wannan? Shi ko wallahi yayi haka saboda gururin da suke nema su jefa masa.
Ya fi masa sauƙi akan wannan ƙaryan da za ta masa.
Ya fi masa sauƙi. Saboda ai mutane ba za su amfani shi da komai ba. Idan suka zo suka sanya yayi gururi, zuciyan shi ta lalace, su ya raba, suka raba shi da Allah, me za su mar amfani a duniya?
Ya halaka.
To mafi yawa idan an ce maganan shine cewa yanda Sheikh Junaid ya faɗa, ba sa gane ibarori da isharori na sufaye.
Wallahi kuma akarankumullahu, bayan rashin ganewa akwai wato rabbi innal huda hudaka
Son zuciya.
Wa ayatuka
wa ayatuka nurun tadi biha man tasha'u.
man tasha'u.
Amma kuma bayan haka maganin ka Shaman Nasir, akwai kiyayya, ka gane?
Wallahi.
An gane wa ushribu fi qulubihimul buguda ne.
Bugudila
A wannan buguda akaran kalla ba wancan abin nan nake so in yi.
Bugu da adawati
Ka gane kiyayya ta kai wannan kisar da Sheikh Munir ya kawo karan kalla, wata kissa ce makamanciyar taka domin mutane su gane hikimar da yasa bayan Allah da kuma irin malaman mu yanda suke kallon halittun Allah
Yawwa, da kuma abin da ake nufi a karatu.
da kuma abin da yake nufi. A Sheikh Badruddin Al-Hasani wani malami ne a karan Allah wanda babban bawan Allah ya rayu lokacin istimar na lokacin sojojin Faransa da sauransu. Shi akaran kuma kamar yanzu mu ce maka kamar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi a garin Bauchi, kaga wannan ai ma'ruf. Da haka a Sheikh Badruddin Al-Hasani sai ya tura wani babban almajirin sa ya ce ya je gidan Baitud Da'ara, shine gidan karuwanci ya ce ya ɗebi kuɗi ya bashi, ya ce masa ka tafi gidan Baitud Da'ara, ka je ka samu waɗannan matan da suke wannan gidajen ka ba su.
Bayan gari a irin nan wajen mu.
Idan ka ba su, amma abu ɗaya nake so ka gaya musu, ka ce musu ina roƙon su su yi min addu'a. Ya ce ni in je Baitud Da'ara. Kuma shi ma almajirin san ya girma ga furfura ga me, amma umarni da haka kawai sai ya cika, ya ce ba damuwa, ya tashi ya ɗauki kuɗi ya tafi gidan Baitud Da'ara. Yana shiga, su waɗannan lalatattun mata suna ganin sa, ya marhaba, yau kuma malam da kansa me ya shigo da kai? Ya ce musu a Sheikh Badruddin Al-Hasani shi ya aiko ni. Shi ya aiko ka Sheikh Badruddin Al-Hasani? Ya ce wannan kuɗi, ya ce gashi, ya ce in kawo muku. Ya ce abu ɗaya yake roƙonku, yana roƙonku da ku yi masa addu'a, yana roƙon addu'anku. Sai suka fashe da kuka, kaman mu karuwai wanda suka zamanto lalatattu, mu ne za a ce irin wane yana neman addu'a a gurinmu? To gaba ɗaya dukkan matan banza na gurin, saboda wannan alfarma ba karan ko lawo, Kharajna min indi akhirihinna, gaba ɗayan su suka fita cikin tuba, kowa ta fita cikin hijabi, cikin kima, cikin hijabi, cikin kima, cikin daraja.
Naka nan na yana
Saboda me? Aka kalla ka duba wata hanya ta shiryarwa, ba irin wannan zai zo qala Allah antum ahlun nar qala ta'ala qala rasulullah ba da'awa kaza ba da haka ake ba, irin yadda ake wa yan fim.
Yan iska, yan kaza, irin yadda ake ma yan fim.
Kaga misali mutum ya zo yana yan wuta ne, karuwai ne, yan kaza.
Sun fi shi alkhairi.
Kuma wallahi akarmakallahu, wallahi ba muna yi dan mu mun yadda da sana'ar fim ba, ko muna cewa abin da suke kai daidai ne, amma wallahi wallahi zai iya yiwa a cikin yan fim wallahi a samu wanda fim yake yi ya fi malami da yake kan mimbari da sunan yana isar da saƙon annabi.
Da yawa za a samu, ba mutum ɗaya ba.
Ya fi shi alkhairi wallahi tallahi za a samu.
Da yawa za a samu.
Saboda me?
Allah, da yawa.
Waɗansu sun ɗauki mimbarin nasu maimakon gurin shiryar da mutane da nuna musu tafarkin manzon Allah da sada su da annabi, sai suka mai da mimbarin nasu gurin batar da al'umman manzon Allah. Yanzu aka maka Allah da mimbarin da mutum zai hau wai sunansa malin malin, ya hau kan mimbari ya ce, ya buɗi baki ya ce baya son taimakon annabi. Dan girman Allah, da ɗan fim ɗin da zai fito yana yin disco ba gwanda ɗan fim ɗin da zai fito yana yin disco da rawa ba, akan wanda da sunan malinta zai fito ya kalli manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya masa rashin kunya wanda kuke ambato. Wani ma ya fito ya ce ai iyayensa an faɗa suna wuta, ai an faɗa ba komai ba, bayi da komai, ba zai iya mallaka muku komai ba.
A'udhu billahi.
Da ufa da wannan akar makallahu mai cewa manzan Allah da ufa talib wal madlub.
A'udhu billahi.
Wallahi tallahi ba dan Hausa ba, wasan Hausa ba, wallahi gwanda dan American film da shi, gwanda dan American film da shi. To mu ba wai muna karrara su akan abin da suke ba, mun san akwai kusakurai da yawa a cikin wanda babu tare da su.
Amma a jawo mai saban Allah kusa.
Amma jawo mai saban Allah kusa dan a nuna masa yana kan sabo, ka ji tausayinsa, saboda al'umuru bil khawatim.
Allah.
Kai da kake abin baka da garantin, baka san ƙarshen ka ba.
Baka san ƙarshen ka ba.
To a taƙaice dan mika ma shek da yanzu gaba ki ɗaya.
Sheikh Abdullahi, na miskul kitam, Ka yi mana miskul kitam in kana yin kalman ƙarshe kawai ka yi mana addu'a sabila da lokaci yayi
Okay. Na. To alhamdulillah.
Lokaci ya ja.
kuma haƙƙin
To a taƙaice dai jawabin da ni nake so na jawo hankalin mutane, wannan maganganun duka da aka yi na ƙarshe jawabi ne game da wani bayani da ke cikin Kashful Ilbas na Maulana Ibrahim, kuma yana na a cikin littattafan sufaye. Yana da ku ji suna kalmar cewa waliyi yana iya tasatturi da shan giya, ko yana iya tasatturi da yin zina, ko yana tasatturi da kisan kai. Wannan kalmar tasatturi ba wai yana shan, ba kalman yana shan ba, ba shine yana shan giya ba, ba waliyi yana zina ba, ba waliyi yana mene ba, yana kisan kai ba. Duk da cewa wa'innan sifofi da shan giya da zina da kisan kai saban Allah ne, wanda kuma bawa bayi kuɓuta daga gare su, Allah yana iya yafe masa kuma ya mai da shi cikin bayi.
Kuma ba su salabta wilaya.
Yawa, yana iya mutum in yayi ya tuba kuma Allah ya karɓi tubansa, tunda an samu wanda ya kashe mutum 90 ya cika 100 da rahibi kuma ya shiga aljanna. Kaga wannan Allah ya so shi ne ya shiga shi aljanna. An samu sahabiyar da ta yi zina aka mata hukunci al-ghamidiyya, manzo Allah ya ce wallahi laqad tabat ala Allah tawbatan law qusima ala ahli al-madinati la kafatuhum ne ko la raja'atuhum ne au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ta tuba wanda manzo Allah ya ce da dukkan laifin mutane da ta tafiyar. To abin da ake magana, babu wani maganan halaccin shan giya da riƙa ko halaccin caca ko halaccin zina, a'a. Amma abin da ya faɗa shi ana iya samu, saka kar ka ga kowane mai sabo a matsayin fasiki, kowane mai sabo a matsayin zindiki, kowane mai sabo a matsayin kawai kai kafi shi, da ke samu mutum na saban Allah.
Shi amma Nasir, da Allah ka sa wata magana muhimmiya.
Na'am.
Su da suke wannan magana, waɗanda suke wannan abu, wai waye ne daga cikin waɗanda misali ka zo ka ce shan giya, ce a ai akwai yan hakika suna shan giya, suna shan kaza, ai wannan ɗariƙa yake, shikenan sai aka kama wani malami a Sokoto wanda ba ɗan ɗariƙa ba, sunan shi ɗan izala, aka kama shi ga shi nan ya je kwartanci, an mai zigidir, shi ma sai ka fito ka ce duk izala haka ta koyar.
Yawwa, to wannan kaga na farko kenan. Na farko dai abin da babban nufi shine kyautar zato bayan Allah ne, husnul zanni lillahi wa husnul zanni li ibadillah. Za a iya samun mutum yana saban Allah amma kuma yana kusanci da Allah, kai baka sani ba. Saka kai kuma da za a fasa wani sabanka, kamar yadda hadisin nan algibatu ashaddu min zina, akwai abin da kake wa Allah kankani ne amma yafi babban saban da kai kake gani kana girmama shi, wanda ka raina kuma yafi babban. Kuma maganan shalfati na ƙarshe, mujibatan wujuduka zambun la yuqasu biha zambu.
Idza qulta ma zalamtu qalat mujibatan wujuduka zambun la yuqasu bihi zambu.
Maganan shalfati bihi zambu shine a kaddari a ɗariƙa ko a izala a samu wani ya saba ma Allah, wannan ba shi ke cewa dukkanin yan ɗariƙa masu saban Allah ba ne.
Ko da yayi da awar ɗariƙa, kuma ko da ya cancanta a kira shi ɗan ɗariƙa, ko da ƙa'idi ne a ciki, wannan za a bar shi ne da zunubinsa kansa. In Allah ya so ya yafe masa, in ya so, amma ba za a ammama mutane ga baki ɗaya ba. To in kuma mutum yi wannan hukuncin, to aka juya aka kalli jama'ansa, shi kuma aka jefa masa, to sai kuma ya fara inna la inna ilaihi raji'un. Mi salati wa annabi sallallahu alaihi. Kasancewar lokaci, ban san ko shek ne da zaka cika tun da kai ne ra'isul jalsa yau.
To alhamdulillahi rabbil alamin, muna godiya kuma muna fatan insha Allahu za ku sake zama tare da mu domin sauraron Umsiyatul Ahbab da gobe idan Allah ya kai mu, domin shayar da mutane su ji wane ne abin son su, abin ƙaunan su, hasken zuciyansu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda dan shi muke duk abin da muke yi, kuma muna fatan mu rayu da son sa, mu mutu da son sa, ranar kiyama a tashe mu a cikin jama'an da suke son sa.
Alhamdulillah. Kasancewar Shek Munir ne za mu yi ta akai akai. Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu tsaya a daidai wannan gaba insha Allah. Muna fatan kuma Allah Ubangiji ya sada mu a gobe in Allah ya kai mu. Dukkanin masu bibiyan mu da masu sauraron mu daga sassan duniya, Allah ya biya mu kowa bukatansa, Allah ya sa mu yi kwalli da ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka riga ni ganin sa, ina fatan kai mun ziyara a gurinsa.
La hawla wala quwwata illa
Idan kuma na riga ka, haka nake fata, Allah Ubangiji ya sa in na gan shi na iya yin magana.
amin. Amin.
هذه إلتي وأنت طبيبي ليس يكفى عليك للقلب داء.
Allah
اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا اللهم رؤيته، وأمتنا على سنته وارزقنا اتباعه يا رب العالمين.
Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم ورحمة الله.